A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallim Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Annahjul Hamid. A ‘yan uwa, kamar yadda aka gani, title ɗin baya rasa nasaba da gani ka san baya rasa nasaba da halin da muke ciki a nan arewa na kashe-kashe da zub da jini da kidnapping da dai al'amura ga su nan marasa daɗi wanda muke ta fuskanta a wannan kwanaki. Da farko ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa jaje da ta'aziyya ga al'ummar musulmi gabaki ɗayan mu na wannan abubuwa da suka faru marasa daɗi na ta'addanci da kisan gila wanda aka yi wa mutanen mu a Sokoto da kuma Neja, wanda aka yi shima masallata da wanda kuma aka ƙone su ɗin nan saboda rashin imani da rashin tausayi. Babu shakka wannan abu abu ne abin takaici, abin damuwa, abin da za mu ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan da aka rasa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi shahadar su, jiƙan su, ya yafe kurakuran su. Abinda duk suka bari wanda suke da baya a cikin su, Allah ya albarkanci abin da suka bari, Allah ya kula da su, ya kula da lamarin su. Marayu kenan da aka bari, su ma Allah ya kula da lamarin su, Allah ya ji ƙansu, su kuma Allah ya gafarta musu. Wannan al'amari Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen sa a kusa dan albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wanda suka yi abun nan, su kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggauta wato ɗaukan hukuncin sa a kansu. Allah ya mana maganin su, da su da waƴanda suke ɗaukan nauyin su, da wanda duk suke jin daɗi idan an yi haka, to duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganin su, wanda suke tallafa musu da wanda suke ba su makamai da wanda ragamar wato yin maganin su take hannun su, kuma sun san hanyoyin da za a bi ayi maganin su suka ƙi su ma saboda wata buƙata tasu. To in akwai, Allah Tabaraka wa ta'ala su ma mun haɗa ka da su, Allah ka damƙe su irin damƙan nan taka, akaza azizin muqtadirin, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ƴan uwa, wayannan abubuwa da suke faruwa, ni a tawa mahangar ina da kallo da na yi wa al'amarin. Na farko dai, a taƙaice na ɗan hararo wasu ƴan abubuwa, wanda wannan abubuwan wasu ɗan kaɗan ne saboda ba zai yiwu ba lokacin da za a zo a yi basaɗin al'amarin. To shi yasa nace ƴan arewa mu gaya wa kanmu gaskiya akan abubuwan da suke faruwa. Na farko, menene dalilan matsalar? Meye dalilan matsalolin? Matsalolin da suke faruwa a ƙasan nan, kuma sannan wabi tahdidi ɓangaren arewa, menene matsalar? To ni a tunda mu hange za mu yi na addini, ba hange na siyasa ba, ba hange na nazarin rayuwa ba, hange za mu yi na addini gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haska mana. To na farko, na kalli wato matsalar ta fuska guda biyu. Fuska ta farko, ar-ru'a, su masu mulki kenan, wanda a nawa hangen su ne suke da kaso mafi tsoka wajen wannan hali da ake ciki. Sannan fuska ta biyu, mu kenan da ake mulka, arra'iya kenan, mu da ake mulka. Saboda haka na kalli matsalolin ta wannan ɓangaren. Na farko, su shuwagabanni, wato abinda muke kallon su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana su za su kasance, sai dai mu ce kawai sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wannan abin da suke yi, wallahi in ka buɗe hadisi zaka gani, kana buɗe hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka gani. Yanzu mu ɗauko wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa innahu satakunu ba'di akharatun aw kama qala alaihi wa umurun tunkiruna. Yace lamarin da sha'anin san kai zai kasance a bayana, da wasu al'amura da za ku muse su, wasu al'amura da za ku ƙi su, ba kwa son su. Za ku ga san kai daga shugabanni, za ku ga wasu al'amura wanda ba kwa son su, shugabanni za su dinga muku su. Sahabbai suka ce to da me zaka umarce mu in mun riski wannan lokacin? Sai ce ku ba da haƙƙin da yake kanku, sannan abin da kuke nema ku nema gurin Allah. Wannan solution ne, wannan hadisin ya faɗa mana solution. Ku ba da haƙƙin da yake kanku na yin biyayya ga shugabanni. Amma fa mu sani, yin biyayya ga shugabanni kamar yadda aka faɗa, wannan muna magana ne islamically, a musulunci. Mu wannan gwamnatin tamu ba musulmar gwamnati bace ba, arniyar gwamnati ce, domin ba akan tsarin musulunci take tafe ba, ana tafe ne akan tsarin constitution. Saboda haka wato biyayya ta saba ga wannan gwamnati da kuma irin gwamnatin da wato ake tafiya kan tsari dustur na Islam. Saboda haka na farko su shugabanni kun ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana su, cewan za su zamo masu son kai kuma za su dinga mana wasu al'amura da muke ƙi. To me mafita? Yace ku ba da haƙƙin da yake kanku, ku roƙi Allah da yake naku tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan kenan. Wannan mushkila ce, wannan son kan da kuke gani, yadda ka ga duk duniya ba inda ake son kai sai a shugabannin Najeriya. Shugabannin Najeriya ne mutum zai sace kuɗi, wanda na taɓa jin wani daga cikin hadiman shugaban ƙasa lokacin yana masa yana wa shugaban ƙasa SA kafin ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisa, yana cewa akwai wani da aka kama a gidansa ya binne daloli, aka ebo su a lokacin. Yake cewa wannan kuɗi in mutum yana cin 18,000 kullum sai ya shekara 400 da wani abu sannan za su ƙare. Amma ya sace su ya kai su gida ya binne. To ni dai bana jin akwai wato ƙasar da ake mata wannan, shugabanni suke mata wannan wasosan dukiyar, ka kwashe kuɗaɗe saboda son kai, kai da iyalinka shikenan ku kwashe kuɗaɗen da al'umma da yawa za su yi arziki su wadata a ciki. Wannan na daga cikin matsaloli da suka jefa mu cikin halin da muke ciki, san kai kenan. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za mu ga haka, sai dai mu ce sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan abu na biyu shine bitahdid akan wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Buhari kenan ko. Saboda haka bitahdid ita wannan gwamnatin ta Buhari, na ga ya ɗan tsaya min ne, ban sani ba ko ku kuna gani na? Yawwa, yana yi. Bitahdid gwamnatin Buhari, ita wannan gwamnati ta Buhari, ni a tawa kallon, wanda yana daga cikin wato matsalolin da nake faɗa na ra'iya ɗin, na ru'at kai, su shugabanni, shine akwai abubuwa da ake yi na da'awa, da'awoyi.
Za mu yi kaza, in mun zo za mu gyara, in mun zo za mu yi kaza. Wato aibata gwamnatoci da suka gabata cewa sun sace kuɗi, sun yi sakaci, sun yi kaza, sun yi kaza, ba su gyara ba, in mun zo za mu gyara, abu kaza yayi tsada, me yasa ake siyan abu kaza, abu kaza yayi tsada, bai kamata ba, me yasa ake ciyo bashi, me yasa ake kaza, me yasa ake kaza. Duka wayannan abubuwa da ya dinga yarfata shugabanni. Sannan kuma sai shi ya dinga cewa in sun karɓa ƙasar za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To da aka karɓi ƙasar, a matsayinka na musulmi abin da ya kamace ka Yawwa, to a matsayinka na musulmi da ka karɓi ƙasar, sai ka haɗa da neman taimakon Allah. Wa'annan abubuwa da kai ka ce wane bai iya ba, wane bai iya ba, kai in ka zo za ka yi. To fa komai Allah ne ke yi. Saboda haka da aka zo da haka ba a nemo taimakon Allah ba. Zan ba da hujja. Ba a nemo taimakon Allah ba, ba a nemi taimakon Allah ba akan al'amarin nan. Da haka shi yasa Allah sai ya dagula komai, ya dagula komai, ya zamana an nuna maka gabas, an nuna maka yamma, kana bi ka zaci gabas kake bi. Me yasa? Saboda babu dafawar Allah. In Allah ya sa maka hannu a cikin al'amari, to zaka cimma nasara. In ku Allah ya taɓar da kai, ya ɗauki tallafinsa a cikin al'amarinka, to komai zai ɓalɓalce, babu abin da zai tafi daidai. To babu irin da'awoyi da ba a yi ba na nuna cewa in an sai da fetur, in an yi kaza, in an yi kaza, tsaro kaza kaza kaza, abubuwa da ba abin da ba a yi ba. So da haka da aka zo kan mulki kuma ba a nemi taimakon Allah ba. Hanyar da ake neman taimakon Allah shine, Allah ba zan iya ba, kai akan kanka ka gaya wa Allah, kana addu'a cewa ba za ka iya ba Allah, ga wannan nauyi da ka ɗora min, Allah ka mun tallafi. Wannan akan kanka kenan. Sannan kuma dole ka nemi muminai, mutanen kirki, ka neme su, ya zamana ana yin wani tsari na addu'a yadda da gwamnatocin baya suke yi, kaga al'amuran sun zama ba su lalace kamar yadda suke yanzu ɗin ba. Ana wani tsari na addu'a, ana wasu ayyuka na ƙurbat, neman kusanci zuwa ga Allah, ana kamun kafa da su gurin Allah kan amin ɗauki. Umaru Musa Yar'adua ya yi haka, Allah ya ji kansa da rahama. Ya dinga ƙoƙari ana yin wasu abubuwa na ibadu, ana gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala kan ƙasar nan a tsiya za a yi ta tafi, abubuwa da muke so mu gyara su gyaru, abubuwa su ai ta gaya wa Allah, Allah fa wannan abu da muke faɗa in fa baka sa mana hannu ba zai ba. To magana ta gaskiya, sai abin ya tsaya kan da'awoyin muri a ƙasa ba mu gani ba. Yadda muke ji sai a ce ai kuma ƙasar ku ce, in ta lalace za ku, don haka addu'a ba wani tsaya, mu ba sai mun ce ku yi ba, kuma ku yi. Ya kowa yana addu'a wa ƙasa, ana yin mafi yawa mutane su ne wa wannan addu'a, ana mata addu'a ƙasa, kowa yana yi. To kuma akwai wanda za su tsaya su kuma na musamman a ware su a ce ku bar iyalinku, ku bar waye, ku ware ku zo ku mana addu'o'i, ku roƙi Allah, ku duƙufa ko a masallaci ko a tafi Maka ai ta ɗawafi ko a daidai gurare ai ta ibadu akan ana ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, ana kamun kafa kan Allah ya kawo ɗauki kan waɗannan abubuwa da muka yi wa mutane alƙawari mu cika samu su. Saboda haka sai zama ba wannan ba, sai al'amara duk suka ɓalɓalce. Saboda haka Allah ya janye tallafi, sai ya zama duk abubuwan da aka aibata, mafi yawan abubuwan da aka aibata gwamnatocin baya da su, sai ga su kwabo da kwabo ko kuma naka ma ya fi muni akan nasu. Wannan matsala ce. Na biyu, na uku shine ƙeƙashewar zukatan shugabanni mu na Najeriya, rashin tausayi kenan, wanda a ƙarƙashin wannan ya haifar da rashin tuna mutuwa, kaman ba za su mutu ba, rashin tuna kiyama, kaman ba za a mutu ba. Saboda haka zaka ga ana dabdala, suna dabdala, ana yin abubuwan da ba su kamata ba, ana cin zarafin talaka, ana kashe su, ana zubar da jinin su, Amma babu wani kyakkyawan alhini da zaka ga an nuna da ƙasashen duniya zaka gani idan abu ya faru irin wannan, a ce an ba da hutu ma, an tsayar da komai na ƙasa ya tsaya, ana alhini, ana waye da waye, ana babu wannan kwata-kwata. Saboda haka kawai ma an kashe mutane yanzu, kaman kisan mutane ya zama ba wani abun labari ne mai ɗaukan hankali a jarida ba a arewa. Kashe 'yan arewa ya zama kaman wato ba wani wato labari ne wani muhimmi mai jawa, ya zama wai jiki yanzu kisan mutane. Ina kallo ko jiya ko ɗazu dai na ga Sarki Sa'ad Abubakar na uku yana faɗa cewan kusan kullum sai an kashe mutane a Sokoto. Kusan kullum sai an kashe mutane a Sokoto. Sarkin musulmi yana faɗan wannan. Ɗazu na gani, ina ga a BBC Hausa title ɗin na gani. Kusan kullum sai an kashe mutane a Sokoto. Kaga kenan wai kisan mutane a arewa ya zama ba abu ba. Me yake nuna wannan? Me yake nuna? Yana nuna ƙeƙashewar zukatan shugabanni da cewa sun daina tuna mutuwa, sun daina tuna kiyama da hisabi. Gani suke wannan mulkin kamar kiyama in an je ba za ba wani hisabi da za a yi, ba wani waye. Dan ba haka ba, in mutum ya san za a titsiye shi, ya yadda da gaske za a titsiye shi gaban Allah, lallai zai risu ne ya dinga tsayawa ya yi abin da ya kamata akan al'amura. Kuma wannan shugaban ƙasa da shi da kuma shauran duk wanda suke masu mulki wanda abin ya shafa. Sai ka ga wato wai mutum nawa ne suka fito suka yi alhini? Na farko dai shi shugaban ƙasa dama shine dole abubuwan su fi yawa a kansa, domin shine yake jan ragaman mulki, kuma ya aibata na baya da wannan al'amuran. Don haka dole ne a yi masa ca, a yi masa ruddugu, dole ne, kuma ya cancanta mutanen arewa su yi wannan ruddugun. To amma sai ka ga a gefe guda akwai shauran shugabanni ɗin na siyasa na 'yan arewa, sai ka ji su duk abin da nake ganin 'yan gwagwarmaya ɗin suna ta faɗa. Wannan ina tare da su akan wannan. Sai ka ga an yi duk ba wasu wanda za su fito su ma su nuna abu. Mu dai ba mu da wata haɗaka misali ta mutanen arewa da za su zo su haɗu a tsaya kai da fata a ga cewa sai an kawo ƙarshen al'amuran nan. Duk abin da kuka haɗu kuka yi da sarakuna da malamai da attajirai da ku 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko na wannan yanki, a ce an cire batun siyasa da jam'iyya, wannan batu ake na kare rawukan al'umma, a ce an haɗa kai akan wannan, kurarraba a duk shauran al'amura, jam'iyyar kaza, wannan jam'iyyar kaza, amma a ce a wannan al'amarin da ya shafi rayukan al'umma, domin hibzun nafsi a shari'ar musulunci yana gaba da komai. Hibzun nafsi ɗin nan, ya kan hibzun nafsi, abubuwan da suke haramun haramun ne, Qur'ani Allah duk ya halatta mana saboda kan mu mutu, mu kiyaye ranmu dan kada rai ya tozarta. Aka ce fa man dara fi makhmasatin ghayra janibil ithmi fala ithma alai. Wato an bayan a baya an haramta mana cin jini, mushe, waye, hurrimat alaikum maytatu waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala nusbi an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq al yawma isal ladina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawun al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam wa man ittara fi makhmasati ghayra mutajanifin li ithmin kajibu inna Allaha ghafurur rahim. Wato aka lissafo an haramta muku cin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Aka ce cin wayannan abubuwan fasikanci ne, fita ne ga barin ɗa'ar Allah. Amma sai aka ce amma in mutum ya tsananci buƙata, ya shiga cikin yunwa da ake ce mata makhmasa, wanda in ba a ci ba za a mutu, ga mushe ci, ga jini sha, ga wadda aka soke ta, uwarta suna faɗa akuya da akuya suka ta soke ta ta mutu, ita ci, ga wadda zaki ko namun daji suka ci suka bari, ci, ba komai, duk an yabe, ba wani matsala. Dan me? Dan a kiyaye rai, hibzun nafs, dan a kiyaye rai, a kiyaye rai. Shari'a ta yi wannan abubuwan da suke muharramatu aka ce an halatta maka ka yi amfani da su ka ci. Dan a kiyaye rai aka ce idan mutum ya zo ya tsaya a kanka, ko kalmar kafirci ya ce sai ka faɗa, faɗi. Man kafara billahi, a gaba Allah ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Ko kalmar kafirci ce aka zo aka tsare ka aka ce ka faɗa, Saboda ka a kashe ka. Wani ya zo ya ce in baka faɗi kalmar kafirci nan ba ka ce kaza sai na kashe ka, in baka faɗa ba zan harbe ka. Saboda muhimmancin rai a shari'a aka ce ka faɗa. Sai na Ammar ibn Yasir, Allah ya kara mishi yadda, shine aka takura shi, aka dinga azabtar da shi har sai da ya faɗi wata kalma wadda ta kafirci ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka gaya manzo Allah ga abin da Ammaru ya faɗa. Yace yaya kake je? Yace ai lafiya lau, imanin sa yana nan kaza kaza, tilasta. Yace in an kuma cewa ka faɗa ka faɗa, ba sai ka abun nan ba. Shine aka saukar da wannan ayar, man kafara billahi min ba'di imani, ina ga illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ko kaman yanda ayar take. Aka ce ba komai wanda in dai zuciyarka tana da cike da imani ka faɗi kalmar kafircin, in an tilasta maka Allah ya yafe. Saboda kiyaye rai fa, annan a maganar addini ake, addini yana ba wa rai muhimmanci. Amma mu shugabanninmu sun yi shiru, ba su da wata haɗaka, ba su da wani haɗin gwiwa kamar yadda muke gani a ɗaya sashen na Najeriya, yadda in al'amari ya kama nasu za su haɗe kansu su tsaya kai da fata sai sun ga sun ƙwato wa kansu ‘yanci. Amma mu shugabanninmu ga mu muna da sarakuna, sarakunan nan zaka ga galibin su attajirai ne, suna da kuɗi, sun yi boko, mafi yawansu 'yan boko ne, suna da ilimin addini zaka gani. Sannan kuma wasu sun riƙe madafun iko ma ma'aikatu, wasu sun yi soja ma, wasu sun yi gurare dai zaka gani sun riƙe harkoki, sun san al'amura ta yanda za su haɗe kansu, wanda ba Najeriya ba, ba gidan shugaban ƙasa ba, wa'annan shugabannin namu duk duniya sun isa su je a saurare su akan wata al'amari, su haɗe kansu su yi kwamba su tafi kan neman wata buƙata. Duk duniya sun isa su je za a saurare su. Ina maganan sarakunan mu, 'yan siyasan mu, sannan da maluman mu. A aje batun jam'iyya, amma ɗan uwa, don girman Allah mu duba mu faɗawa kanmu gaskiya. Ya muke ganin magana ma ba a fitowa a yi, sai dai yan gwagwarmaya yan social media. To ɗan social media kai ma Allah na tuba, yan social media wato iyaka dai ka faɗa ɗin ko gaya ka fito zanga-zanga, iyakar ta kenan, iyakar ta kenan. An fito zanga-zanga kwana ɗaya, biyu, uku, an bar zancen shi kenan, an kuma shiga wata sabgar. Amma su wa'yancan kam za su tsaya kan abu a yi musu wannan a sha ruwan tsuntsayen a wuce? Haka ba zai yiwu ba yan uwa. To ƙeƙashewar zuciya. To ni sai in ga kaman ko tsoro suke ji. Mu ba sanin al'amuran nan muke ba, ba mu sanya al'amuran suke ba, amma dai akwai mamaki. Dan Allah me yake faruwa ne ba sa fitowa? In ba irin ɗaiɗaiwa ya ji ɗan sarkin guri kaza ya ɗan yi magana, sai ɗan wancan ya yi magana a can, sai su gaba ɗaya ma ni ina ga majalisar mu ma ba ta yi magana ba. Majalisar tarayya ko majalisar waye, ni ban ji wasu da suka yi magana ba. Su ma su haɗa a kansu. Akwai ba 'yan arewa, akwai wakilan yankin nan ba, yankin da aka yi wannan abun. Ina ga suna da sanata, suna da ɗan majalisar tarayya. Sannan wannan yanki duka na namu na arewa muna da wakilai, muna da ƴan wanda za su tsaya akan wannan al'amari a ga an tsaya. To dan Allah dan annabi, yaya wannan al'amari yake? To wannan a ɓangaren shugabanni. Sannan daga cikin abin da ya daɗa ɓata al'amuranmu na wannan ƙasar, alaƙar wannan gwamnatin da malamai 'yan duniya. Alaƙar wannan gwamnatin da malamai 'yan duniya. A je a duba pejin Nasir El Hikaya, ina ga sunansa, ɗan jaridar VOA ne. Na taɓa ganinsa ya ce ya yi hira da wani limami na Abuja. Na gani, ni na gani, ina ga so biyu ina gani. Limamin yana cewa wani minista na Jonathan ya ɗauki nauyinsu ya biya musu umra. Ya faɗi, ina ga ya faɗi adadinsu, suka tafi umra. Suka je, ya ce su je su yi addu'a Allah ya kifar da gwamnatinsu ta Jonathan. Ya ce ba zai faɗi sunan, amma dai a je a ji Nasiru El Hikaya, bidiyon yana pejinsa. Ya ce ministan Jonathan ne, a cikin gwamnati yake, amma ya biya musu kuɗi, ya ce a je su je su yi umra, a yi ɗawafi kan Allah ya kifar da gwamnatin Jonathan, Allah ya kawo ta Buhari. Ya ce aya qulillahumma malikal mulki tutil mulka, sai da suka ja ta 100,000 da 20,000 da 4,000, sai da suka ja ta wannan adadin. Sannan Malam Ashir, barka da zuwa. Sai da suka ja ta wannan adadin. Alaikum salam, amma sai ka juya Wannan ɗin kana haka yanzu sai ka juya ka dawo, sai ka juya wayar. Yawwa.
Kamar haka yanzu yayi?
Yau yayi sosai. Saboda haka shi wannan ɗan jarida Nasiru El-Hikaya ya yi hira da wato wani limami, sai yake ce mishi minista ne na Jonathan ya ɗauki nauyinsu, ya ce su tafi umra su je su yi addu'a Allah ya kifar da gwamnatin Jonathan ya kawo ta Buhari. Ya ce kuma minista ne a cikin gwamnatin Jonathan ɗin. Ya ce ya ɗebe su suka tafi umra, suka je wannan aya ta qul Allahumma malikal mulki ita suka dinga ɗawafi da ita. Ya ce sai da suka yi 100,000 da 20,000 da 4,000 adadin annabawa a wata riwayar da ta zo, duk da Sharif ya ce tana da rauni, amma dai shine adadin da yusta anasu bihi, shine ake cewa adadin annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000. Magana biyu ce, wasu sun ce ba a san adadin su ba, wasu kuma sun ce wannan riwayoyin na Abu Zarrin Al-Ghifari. To abin da nake so in nuna mana shine gwamnatocin baya suna da alaƙa da addu'a, suna ba wa addu'a muhimmanci. Hatta gwamnatin Obasanjo, a je a tuntuɓi maluma a ji, ana addu'a ƙwarai. To saboda haka sai aka haɗu da wasu malamai 'yan duniya wanda su kuma ba ruwansu da wannan addu'o'in da waye, sai ma a ce ma bida'a ne. Dan haka sai a zo gwamnati a ce ta gaya mata banza banza, ana gaya mata in an zo gabanta ba za a gaya mata gaskiya ba, ba su gaya mata gaskiya ba. Abinda kawai za su gaya musu abinda zai faranta wa shugabannin rai shi za su gaya musu. Saboda haka su dai su ɗan karɓo 'yan canjin da za su karɓo, in suka karɓo wannan 'yan canji ɗan canji shikenan magana ta ƙare, wato an tafi kenan, a je kuma a ci gaba da gaya wa mutane ƙarya. Saboda haka waɗannan sai suka shige wa wannan gwamnati. Saboda haka wannan gwamnatin sai ta zama da su take yin alaƙa 100%. Don haka ƴan uwa, waɗannan matsaloli da na faɗa guda huɗu su ne wanda na kalla, akwai su da yawa, amma dai waɗannan a jumlatance su ne tushen matsalolin shugabanninmu na Najeriya. San kai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bishara da shi cewa za a samu shugabanni masu san kai. Sannan shi wannan shugaba namu ya yi da'awoyi na cika bakin a bashi ƙasan nan, a bashi ƙasan nan, a bashi ƙasan nan, in ya karɓi ƙasan nan kaza kaza, in ya karɓi ƙasan nan na baya zaluntar ku suke yi, ana cutar ku, ana kaza, ana kaza, ana kaza. So da haka shikenan shi kuma wannan mu koyi wani darasi yan uwa, da dama na ce zan faɗa, mu koyi wani darasi, a daina yi wa Allah alwashi. Idan ka yi wa Allah alwashi kuma ka ce insha Allah, ka ce insha Allah. Amma kamar wane, wallahi ni nake da kuɗin wane sai na yi kaza, sai na yi kaza, wallahi wannan Allah ƙaramin yanzu nan
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To Mala Ashir, ga daidaita service ɗin naka.
Sai dai
Ina so. Wa alaikum assalam. Na'am, Mala Ashir.
Ai mun afuwa, an ɗauke wuta ne, shi yasa ba lallai ne a ganni ba, amma a wannan nukudar taka akwai wata magana da nake so ne, wani misali.
Na'am.
Ana ji na?
Ana jin ka, Mala Ashir.
Ana ji na, Mala Abbas?
Ana jin ka sosai.
Nace ana ji na?
Sosai ana jin ka.
Wato sai dai Abbas, a wannan maganar da kai.
Na'am.
Yawwa, na ce a wannan maganar da kai na cika, yawwa, na ce maganar nan da kai na batun cika baki. Wato ba zan manta ba, akwai wani lokaci da shi mai girma shugaban ƙasa ya je wani taro.
Mala Ashir, ga magana taka tana da muhimmanci, amma kuma a mamake take shigowa. Tana kakkatsewa, ba ta tafiya kai tsaye.
Taron akwai wani ɗan jarida bature kafin ya hau mulkin nan nake magana. Wani ɗan jarida bature.
Na'am.
Ana jina, Malam Abbas?
Ana jin ka yanzu.
Ba a ji.
Ina ga ko za ka kuma sauka sai ka kuma hawowa, saboda tana Tana kakkatsewa, maganar ba ta fita, bi service ɗin naka bai tsaya kyan ba. Ina ga ka sake sauka in kana jiyo ni, ka sake sauka sai ka sake hawowa mu gani ko zai yi. Saboda haka haka yake ɗan uwa Malam Mudu Kulu, haka yake. Wannan kowa ya sani, duk wanda zai yi adalci ya san cewa wannan gwamnatin ta wofintar da addu'a. Sun riga da sun haɗa kai da wasu wanda suke ganin addu'ar, saboda addu'ar ma ba za a yi ba, biɗa ce, waye waye da waye irin wannan. Ai kuma Allah baka isa kai zo kai wannan al'amura ba tallafin sa ba, ya janye tallafin sa ba abin da zai tafi, saboda shi Allah shi yake gudana komai tabaraka wa ta'ala. Kaga sai ka nemi agajin sa sannan zaka samu ɗauki akan wannan al'amari. Za mu zo kan batun addu'a ɗin nan. Dan haka ƴan uwa, akwai alƙawura kun riga kun sani aka yi ta ɗaukan su, kuma sannan aka zo kan harkar nan ba a nemi taimakon Allah ba. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ba zai saka tallafinsa ba. Don haka bayin Allah dole ne mu dage da addu'a kamar yadda in mun zo a hal za mu daɗa faɗa insha Allah. To wannan ɓangaren shi shugaban ƙasa kenan. Ɓangaren shugaban ƙasa kenan da shugabannin ƙasa da shugaban ƙasa da shugabanni na siyasa wanda suke da madafun iko a yanzu, wanda haƙƙoƙi suke kansu. Duk da mutane suna ta faɗa, kamar Hamza Al-Mustapha ya yi magana cewan al'amarin nan akwai wasu abubuwa wanda suke na tsaro wanda su suka sani a matsayinsu na tsofaffin shugabanni da waye da waye, al'amura irin wa'annan. To duk irin wa'annan ɗin wallahi addu'a ce take maganin su. Su ɗin in kana tsoron akwai wasu ko wanda za su yi barazana ko za su kawo wata tseko in ba a biya musu bukatunsu ba ko in ba a waye ba, wallahi addu'a ce take maganin su. Kai kuma Allah sai ya maka maganin su da su, sai ya fatattaka maka su, ko kuma abin da suke so su shigo da shi cikin al'amura sai Allah ya dinga watsa tunanin su tabaraka wa ta'ala.
Allah bas.
Wa alaikum salam Malam Ashir, idan da Airtel ina ga in ka sa shi zaka fi jin daɗin sa.
Da shi ma nake amfani, kawai location ɗin ne sai a hankali. Yanzu ana ji na?
Yanzu ana jin ka.
Yawa, to ai mun afuwa, ba lalle ne a ga hotona ba saboda ka san matsalar ƙasar tamu.
Na'am. Haka ne.
Wato Malam Abbas, akwai wani guri da kake lissafowa da yake da tsaka ne, ai mun afuwa ban zo da wuri ba.
tunda da sautin Na'am.
Batun cika baki shine nake so na fara magana a kansa. Wato shugabanninmu sun maida mu wasu kamar gidadawa haka, waɗanda a yanayin maganarsu idan suna yin magana sai kaga kamar idan da za su samu dama akan wata matsala da take ci mana tuwo a ƙwarya, kamar sun riga dama sun riga sun shirya mata, sun san inda tushen matsala yake, sannan sun san yadda za su magance ta a lokaci guda. Ina fata mun fahimta.
Haka suke
Ba na manta.
Ya salam. Wato Malam Ashir ya gangaro inda nake so in zo, domin wannan na bar shugabanni. Ba mu dawo kan mu kanmu mu ra'iya kenan wanda ake mulka, mu ko me ya kamata mu yi. Ni abin da nake kalla, yana da kyau mu faɗaka daga abin da ya faru, kada mu sake maimaita kuskuren da muka yi. Mun gani mun yi, mun gani mun ga result ɗin da muka yi, kada mu sake maimaita kuskuren da muka yi. Wannan shine abin da ya riga ya faru ya faru, yanzu ba yadda za ka yi. Abin da aka yi ya riga ya faru. Saboda haka yana da kyau mu faɗaka, mu ga cewan a gaba, shi yasa na ce mu gaya wa kanmu gaskiya. Muna da saurin manta abu ne. Yanzu nan za a mana abu, za a mana abu, amma ɗan lokaci kaɗan sai mu manta. Shine dalilin da yasa na ga wani yana ganin kamar mun sa title ɗin mu gaya wa kanmu gaskiya yan Yawwa, yanzu ana jin ka.
arewa.
Amma dai ka kuma ɗaukewa yanzu gaba ɗaya. Wani ya ga na sa title mu gaya yan arewa mu gaya kan gaskiya, sai yake ganin kaman ko irin ko yan Buhari ɗin nan ne ko yan waye, ba su ba ne ba. Wannan dalilin ne yasa na zaɓi arewa ɗin, gaya wa kanmu gaskiya, saboda su can kudu ɗin ba haka suke ba ai.
A Najeriya kaso biyu ce, akwai 'yan kudu, akwai 'yan arewa. Don haka su can ba haka suke ba. Mu muna da saurin manta abu. Yanzu nan za a yi mana abu a ci mutuncin mu, a yi mana waye tsawon shekaru 3.5, amma da an zo 'yan wata 6 kuma shikenan, da an mana dan wasu 'yan dabaru da wasu 'yan hikimomi kuma shikenan sai ka ga mun sauka. Shi yasa na ce ya kamata mu faɗaka daga abin da ya faru da abubuwan da suka faru a baya, kada mu sake maimaita kuskuren da muka yi a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuldagul mu'minu min juhrin marratayn aw kama qala alaihi salam, ba a saran mumini a rami sau biyu. Gwamnatin nan ta Buhari lokacin da ta zo a shekarun farko ɗin nan aka dinga masa iltimasul uzuri. Wasu masu hange masana tun a wannan lokacin suka lura cewa gaskiya wannan gwamnatin ba za ta kai ba, da wahala a samu abin da ake so ya samu. To aka yi ta dai faɗan kowa albarkacin bakinsa, ana ganin cewa ai majalisa ce ta hana, majalisa ce ta hana, saboda su wane sun hana ruwa gudu, kaza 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 kaza. Dan girman Allah mu duba wata alfarma da Allah ya wa 'yan Najeriya da su shi gwamnatin nan. Da aka tashi dawowa, duk wani wanda yake hana ruwa gudu a majalisa a wancan karan, in ban ce duka ba, kusan mafi yawansu sai da Allah ya tafiyar da su. Mafi yawansu sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafiyar da su, ba a dawo da su wannan. Dan kamar Allah ya mana ya gwada mini ya nuna, astaghfirullah, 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 kamar Allah ya gwada mini ya gani, to yanzu gashi nan mun janye kowa din, ku gani in su ne matsalar. Da aka zo dai matsalar sai ta ƙara ƙaruwa. Ƴan uwa, dan Allah mu duba wannan, mi karatun ta nutsu, mun tuba wa Allah ma kan wannan abin da muka aka dinga cewa ai su kola ne, su wane ne, su wane ne, su wane ne. Da Allah ya tashi da sai ce duk bari mu cire su, bari mu bakku dai da wane din. Saboda haka shi din dai sai ya zama so shi kadai. Ikon Allah aka zo gashi kuma yadda al'amura suka zama. To dan Allah yan uwa mu faɗaka, kada mu dinga ruɗuwa kamar yadda magana da Malam Ashir ne yake so yi, mu daina ruɗuwa da zaƙin baki na 'yan siyasa su zo su gaya mana zance rererere mu ruɗu. Da Allah mu tsaya mu gani meye waye ya kamata, kuma sannan mu bar wa Allah lamari. Duk wanda zaka zaɓa, duk wanda zaka zaɓa kawai ka fawwala Allah lamari, amma wani garanti a kansa wannan ba namu ba ne. Daga yanzu duk wanda zamu zaɓa, Allah gashi nan dai zaɓe an ce ayi za mu yi, wani muke gani shi muke ɗaɗan gani, amma ba lamari yana gunka Allah, gashi dai mun dangwala masa, shikenan. Mu yi karatun ta mu yi wa Allah haka. Allah yana son tadarru, wallahi tallahi mu yi haka mu gani. Falawla ja'ahum ba'suna tadarru, haka Allah ya ce. Da in tsananin mu ya zo musu ko azaban mu ta zo musu, tadarru za su kankan da kai, to sai daukin mu ya zo. Wallahi mu yi haka mu gani, duk wanda za mu zaɓa mu ce to Allah zaɓe dai gashi nan ta hanyar sa ake zaɓen shugabannin nan, to mu ni dai a iya gani na wane nake ganin shine abu, Allah kuma dai gashi nan lamarin naka ne, kuma sai abin da kai. To Allah yana son haka. Wallahi da mun ga ɗauki. In Allah ya ga dama sai ya kawo mana ike cuku daga can abin nan, sai ya zo ya ji kanmu, ko Osande ko waye, sai ya zo ya ji kanmu, sai ya ji kanmu ya yi mana abin da muke so, abin da bamu tsammata ba. Har ruwansa Allah Tabaraka wa ta'ala, shi dai ka zaɓa ka bashi zaɓi, ka danka lamar ragama zuwa gare shi. Da haka sannan mu lura da yaudarar 'yan siyasa, mu lura da yaudarar 'yan siyasa, 'yan siyasa musamman na ƙasar nan. Wallahi na so Malam Ashiru yana tare da ni a wannan gaɓar saboda muhimmancin batun da nake so mu tattauna da shi, amma bara mu ga ko zan gwada masa kira ta WhatsApp, sai mu saka shi kawai yayi magana, tunda nan ɗin service ɗin yaƙi. Mu lura da yaudarar 'yan siyasa, musamman 'yan siyasan mu, dan girman Allah mu lura, dan Allah dan Annabi mu daina rigima akan mutanen nan, mu zo mu ta famar rigima a kansu.
Mu ne faɗa, mu ne kaza, mu faɗa da wannan, mu faɗa da wannan. Dan Allah ƴan uwa mu daina wannan. Mu tsaya kawai wani ɗan siyasa ga ta wani kurin wane wane wane, kuma ya zo ya dinga baka kunya. Sai ya zo ya dinga baka kunya. Menene amfanin wannan? Menene alfanun wannan al'amari? Da haka ƴan uwa mu lura da wannan gaɓa. Wannan shine kiran da nake wa ra'iyya. Ƴan siyasan mu, magana ta gaskiya, suna da hannu dumu-dumu wajen haɗawan mu cikin wayannan matsaloli. Suna cikin sababai na haɗawan mu wayannan matsaloli. Alal aƙalli yanzu misali, yanzu a arewan nan, dan Allah mu ba sanin mulki muka yi ba, amma dai ƴan majalisa na tarayya, na sanatoci nawa muke da su a arewan nan? Sannan na tarayya nawa muke da su? Dan girman Allah ƴan uwa, iya wayannan kaɗai in suka yi hargowa suka tada motion a majalisa, suka ce ba mu yadda ba wannan abin da ake, wallahi ba mu yadda ba, su tada magana, ba rigima ba, motsi, su tada magana da maganganu da abu, su gayyato duk wanda abin ya shafa, su ce sai an zo, wallahi sai an ɗau mataki. Da Allah ba za a yi ba? To me yasa ku 'yan siyasa, ina nufin 'yan siyasa ba masu mulkin ba, a'a, ku man da kuke masu zaɓen 'yan siyasa, domin ku ɗin masu zaɓen 'yan siyasa idan ba ku ai su ma babu su. Irin wanda kuke taimaka musu ɗin nan na jam'iyyu, wanda kai ka karɓi katin jam'iyya zaka ce kai ɗan PDP ne, wannan zai ce ɗan APC ne misali. To irin ku nake nufi, wanda ku memba ne haka, ba wai mukamai ne da ku ba. To ku ɗin nan fa idan babu ku fa babu su. To kuma kowane ɗan majalisa yana da fa mutanen da suke ƙarƙashinsa, 'yan siyasa na gidansa da ake cewa, ba wani sanin siyasa muka yi ba, amma yana da 'yan siyasa na gidansa wanda wa'annan su ne ya san su ne masu masa kamfen, su ne masu masa wannan. To ku wa'annan ba kwa kunna wa masu wannan ɗinku, tunda kun fi kusa da su, ba kwa gaya musu cewa me yasa ba su tsaya su haɗu ba? Kowane ɗan siyasa jama'arsa su haɗu su ce to wallahi ba wata magana, za mu bakka ko za mu abu, za mu bakka ko kuma ku tsaya tsayin daka ku ɗau mana mataki akai akan abubuwan da suke faruwa. Ba fa a yi, ba fa a yi. Majalisa ba tana da damar gurfanar da shugaban ƙasa, ta kirawo shi misali, ta ji ba'asi, ya zo ya gurfana a gaban ta, yi waye yi waye, amma ba a yi. To wannan shine wato abin da zan faɗa, na faɗa a taƙaice. Sai abin da yake hal me mafita.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Ashir, na kira ka ta WhatsApp tunda nan ya ƙi sabis ɗin, sai tunda kuma dama ba kallon ka muke ba, sai na ce ko in kira ka ta WhatsApp mu yi magana, sai a buɗe sosai mutane su ji. Amma yanzu mu gani idan Yanzu ana jin ka sosai da sosai.
Okay, yanzu ana jina sosai da sosai?
Idan ya ci gaba a haka za shikenan.
Sai mu koma WhatsApp ɗin.
Idan ya ƙi, zan kira ka da wani, zaka ga dai lambar baka santa ba, amma zan kira ka da ita ta WhatsApp sai mu yi magana in ya ƙi.
Masha Allah.
Kafin ka shiga waccan maganar, Akwai dama ni na riga na gama faɗan maganganuna.
Na'am, Malam Abbas.
A taƙaice abubuwan da na faɗa dangane da su masu mulki na mushkiloli, na faɗi guda biyar nasu. Na farko, san kai. Na biyu, wannan da'awoyi wanda kana da ta'aliki zaka zo kai, shine zami kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Na uku shine ƙeƙashewar zuciya wanda ya haifar da rashin tuna mutuwa da rashin tuna kiyama da hisabi. Sannan na gaba shine ita wannan gwamnatin bitahdida alaka tare da malaman da ba sa gaya mata gaskiya, 'yan duniya, 'yan damfara, 'yan cuwa-cuwa, wanda kawai su karɓowa za su yi, shikenan. In sun karɓo za su zo kuma za su gaya wa gwamnati ƙarya, su ce talaka suna jin daɗi, na kuma su juyo nan su gaya talaka su ce a yi haƙuri, shugabanni suna ƙoƙari, suna yin iya kai yadda suka kamata, kaza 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 kaza. Saboda haka wannan su na faɗa a cikin sababan mashakil. Sai kuma na juyo kan su ra'iya, wanda su ne ka fara magana a kansu. Su ne na ce ya kamata mu faɗaka, abin da ya faru ya faru, ba yadda za a yi, abin da ya faru ya faru.
Ƙwarai da gaske.
To abin da ya kamata mu ga gaba mun gyara, mu ga cewa mun faɗaka daga abin da ya faru, mun faɗaka.
Wannan shine magana.
Na farko dai, daga abubuwan da muka yi na kuskure shine dan gabar mafitan mu a hannun wani mutum, mu ce mafitan mu tana hannunsa, sai shine zai ka gyara, a jirawa ne karɓi ƙasar, yauwa, a jirawa ne karɓi ƙasar, ba wai a bar wa Allah ya zaɓa wanda ya fi alheri ba.
Ƙwarai da gaske. Ta'ayini. Ya fi alkhairi ba. Gaskiya ne.
Yauwa.
Gaskiya ne.
Sannan abu na biyu shine mu faɗaka daga mayaudaran 'yan siyasa.
Wannan shine abu na biyu daga mu ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Na farko dai, 'yan siyasan mu yanzu, Malam Ashiru, yanzu kowace jiha tana da 'yan majalisar tarayya, tana da 'yan majalisar sanatoci. Kowace jiha, ina ga ai haka ne ko?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, kowace jiha tana da 'yan majalisar tarayya, tana da 'yan majalisar sanatoci. To wayannan 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar sanatocin nan, a cire batun jam'iyya, na arewa muke magana, a cire batun jam'iyya PDP da APC, a cire batun jam'iyya, batun kare rayuka ake yi. Musulunci kuma akan kare rai ya halatta a ci mushe, kai ya halatta a faɗi kalmar kafirci ma dan ka kare kanka, musulunci ya halatta maka.
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, batun kare rai ake, a aje batun siyasa, a aje batun jam'iyya.
Tabbas.
Me zai hana ya za a ce an ga ana zubar da rayuka sai dai mu dinga jin maganar su ɗaiɗaiwa daban-daban, wancan ɗan majalisa guda ɗaya ya fito ko ya jaje ko ya je ya ba da gudunmawa ko ya kaza? Me yasa ba za mu ga sun haɗe kai da PDP da APC cewa wannan batun a aje jam'iyya, batun kare rayuka ake, kuma inda arewa nan take nan ne marayan mu, inda aka haife mu, kuma su muke wakilta?
Ƙwarai.
Da haka ba za mu bari ana zubar da bara mu haɗe kanmu, sai mun tsaya mun ga an ɗau matakin da ya dace, mu tsaya kai da fata.
Wato Malam Abbas, ba datse ka ne ba.
To me ya hana 'yan siyasan mu ba sa yin haka?
Ba datse ka ne ba.
Na'am.
A wannan nukuɗar, wato Bahaushe yana cewa tiran gini tiran zane.
Na'am.
Musamman da kai magana akan 'yan majalisa, kamar wanda kai magana 'yan majalisa masu wakilta jihohi.
Haka ne.
Wato kamata yayi a ce al'ummanmu ko kuma gwamnatinmu ko kuma 'yan siyasanmu ko kuma al'ummanmu a dunƙule sun ɗorawa wa'annan wakilan namu wani, ko kuma sun saba wa wa'annan wakilan namu da wani abu.
Na'am.
Malam Abbas, za ka yi mamaki idan ka ji an samu, za ka samu ɗan majalisa daga lokacin da aka ce wannan ɗan majalisar ya hau zaɓe, ya hau wannan kujera, to da shi da wannan yankin nasa babu ma dai wata alaƙa da za ta haɗa shi da wannan yankin nasa, ballantana ya shigo sai wani lokacin da za a koma da aka koma buga gangar siyasa.
Na zaɓen ya ƙara zagayowa.
Kamata ya a ce ɗan majalisa, shi fa ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha sun fi gwamna, sun fi shugaban ƙasa kusanci da al'umma. Wani direct link ne da su tsakaninsu da al'umma.
Gaskiya ne.
Kamata ya a ce ko wata wata ko wata biyu biyu ko sati sati ma, ɗan majalisar ku da kuka ɗora, a ce kuna da wani meet point da yake zuwa daga Abuja, in ɗan Abuja yake, in House of Reps ne, in House of Senate, in kuma na jiha ne, a ce akwai wani lokaci da zai haɗu ya zo ya zauna da dattawan wannan mazaɓa da suka zaɓe shi, ya ji menene matsalolinsu su gaya masa, ya ji kokensu.
Gaskiya ne. Yanki. Ya ji kokensu.
To Malam Abbas, fa ba mu da wannan tsarin a aikace, ba ma yi, babu shi.
Ƙwarai. Ƙwarai. Kuma abin takaici zaka wannan abin da ka faɗa, babu shakka zaka ji a rediyo ana ta faɗa, an yi shekaru da dama ana faɗan wannan abin da ka faɗa.
Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Amma abin takaici har yanzu ba mu faɗaka daga wannan ɗin ba, kuma su ɗin za su kuma dawowa, sai ka ji ana sewa ne, wallahi sewa ne.
Ƙwarai da gaske, Malam Abbas, ƙwarai da gaske. Mu dai ba sai Sai wani kawai fa abu kawai sai kawai yawwa, shine maganar fa.
Mabura kawai zai raba ko ya raba ƴan kekuna.
Kawai in gangar siyasar ta taho, sai a ɗan zo a ce a ƙirƙiri wani empowerment, a ce za a ba wa mata injin yin taliya, a ce za a ba da keken ɗinki, a ce za a ba da 5,000 wa masu shayi domin a haɓaka sana'ar yin shayi da masu ƙosai.
Taliya. Eh.
Wannan fa shine abin da 'yan majalisar mu suke yi.
Sana'a su ƙwarai kuwa.
Ɗan majalisa mai aka shikenan abin da suke su siye mu, a yi sabulu, a liƙa hotunan su, kawai su rarraba wa jama'a, shikenan.
Shikenan abin da suke yi, su siye mu su tafi. Ƙwarai kuwa.
Amma daga lokacin da suka ci fa, babu mu babu su, ba su san matsalar ba, ba mu san matsalar su ba.
Ƙwarai kuwa. Yawwa, to akwai wani ɗan uwa da ya ji title ɗin namu bai mai daɗi ba, da ya ga na sa mu 'yan arewa mu faɗa wa kanmu gaskiya, sai yake ganin wai kamata ya a ce Najeriya gaba ɗaya da shugabanni da ke tun kawai title ɗin ya kalla sai ya maza ya comment, bai tsaya ya saurari yadda jawaban namu za su kasance ba.
Na'am.
To yanzu idan yana jin mu, to ya ji abin gaskiyar da muke cewa a gaya wa kanmu, mu gaya wa kanmu.
To to ya ga ina muka dosa.
Daga yaushe aka da jamhuriyar nan ta uku, ita ake cewa jamhuriya ta uku wannan siyasar daga 1999 to date ko?
Gaskiya ne.
Ita ce jamhuriya ta uku.
Ƙwarai da gaske. Ta uku tabbas.
To wannan, to daga 1999 nan zuwa yanzu haka 'yan majalisa suke mana. Kuma har yau ba a sanja Ba a sanja wannan tsarin ba, sai zaɓe ya zo sai a zo kawai a yi empowerment, kuma sai su wuce din da wannan.
Wallahi tallahi, ƙwarai da gaske.
In dai an ba su wannan sun yi empowerment, shikenan, ba ruwan mu ba da motion. Mu motion ma bai da wani muhimmanci a gurin mu. Wai a ce dan majalisa ya kai motion
Wani abu da al'umman mu suka kuma manta, Malam Abbas, wani abu da al'umman mu suka manta. Su fa 'yan siyasan nan, ko in ce shugabannin nan fa, matsayinsu bai wuce matsayin kuku ko mai wanki da guga da zaka ɗauka a gidanka yana maka aiki kana biyan sa ba tsakaninsu da mu. Ba fa mu ne za mu yi musu aiki ba, su ne suke mana aiki, kuma ba kyauta suke mana wannan aikin ba, biyan sa ake yi.
Biyan su ake, gaskiya
ne. Wani zancen constituency project, wani wane ne, wani wace tsiya ce, biyan su fa ake yi. Sai dai Abbas. To mun riga an kashe mana maƙudan, an kashe mana zuciyar mu, sai dai Abbas. Wai yanzu misali dan majalisa ya kawo wani aiki da za a gina misali makaranta a unguwarsa. Kana ji na? Ko kuma gwamna ya titi, ko kuma gwamna ya gina titi misali. Ko misali shi ko wani sanata ya kai wani motion da za a karɓe shi a ce za a yi wannan abun. Kana ji na?
Eh, ina jin ka, Malam.
Sai a samu marasa kishi daga cikin al'ummanmu waɗanda ba su san ciwon kansu ba, ba su san abin da yake musu ciwon kansu ba dai kawai, Malam Abbas. Sai ka ji yau su ne a gidan rediyo, su ne a gidan talabijin, wai suna yi wa wannan gwamnan ko ɗan majalisar ko ɗan majalisar ko wannan sanatan wai godiya akan wannan abin da
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Yanda ka san alfarma ya mana.
Sarkin motion, sarkin motion, wane sarkin motion,
Yanda ka san alfarma ya mana wannan abun kwata-kwata in ba a Afirka ba, a Afirka ma a nan ɓangaren Najeriya ni ban san inda ake yin wannan abun ba. Wai ma'aikacin gwamnati ya yi maka wai aiki kuma ka kuma biyan shi ake, wai kuma ka zo ka fito ka ce wai zaka gode masa. Akan wannan dalili zaka gode masa?
Wai dole a yaba mai, dole a jinjina mai, dole a kaza kaza. Ƙwarai.
Mutum ne ya sauke haƙƙi ne a wuyansa, ai ta faman kuɗa shi. Bayan kuma biyansa ba aka yi wannan aikin.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa wallahi, ƙwarai kuwa.
Biyansa aka yi wannan aikin. Wannan daga ɓangaren ɗaya daga cikin matsalar al'ummar mu ne. Tun akwai wani lokaci wani malamin mu na gwamnati a lokacin ina JS3 ne yake gaya mana wanda yake cewa babu inda aka kashe zuciya ne wannan abun shi yake kashe mana zuciya. Wani mentality ne da ake yaƙar mu da shi, wai sai ka gode wa shugaba. Sai ka gode wa shugaba in yi maka aiki.
In yi abu dole a yaba mai, dole a gode
ka riga ka ja lokaci kuma ina da kuma maganganu. Yanzu musamman magana cika bakin nan zan koma kanta sai dai Abbas, domin abin yana raina.
Na'am.
Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin Allah ya bashi wannan kujerar, Saidi Abbas.
Na'am.
Akwai wani ɗan jarida, na manta wani inda ya je wani taro. Kafin ya shiga wajen taron ko bayan ya fito ne, wani ɗan jarida bature, abin ya yi yawa a social media, za ku iya tuna shi a masu kallon mu. Ɗan jarida nan bature yake tambayar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan matsalar ma Boko Haram a wannan lokacin, domin dama Goodluck mun san matsalarsa a lokacin sa matsalar Boko Haram ce.
Ƙwarai.
In ban tuna ba, da lafazin bakin shi shugaba Muhammadu Buhari cewa what is Boko Haram? Abin da ya ce kenan. Irin menene wa Boko Haram? Wani kamar ya nuna wani abu ne,
wani ƙaramin abu ne da irin za a gama da shi a sati ɗaya ɗin nan.
A sati ɗaya, saboda wannan cika bakin da shugabanni suke yi, musamman in sun zo za su sun zo an buga gangar siyasa, ya kamata a ce su ma sun yi wa kansu linzami akan irin wannan.
Wallahi kuwa.
Wannan salo ne na yaudara. Dole mu ce irin wayannan abubuwan salo ne na yaudara, sai dai Abbas.
A yi kuka.
Za ka nuna wa al'ummar da za ka zaɓa ne, da za su zaɓe ka cewa kamar matsalar ku na riga na shirya mata, na san daga ina tushen matsalar yake, kuma na riga na shirya, kawai ina hawa magance ta zan yi kawai.
Ƙwarai.
Wannan yana daga
Sai an zo kuma sai an zo kuma a ga saɓanin haka.
Baki ɗaya ba haka ba, sai a ga saɓanin haka. Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Yanzu sai dai Abbas, bayan wannan recent ɗan abun nan da ya faru, recent abun nan da ya faru na nan Sokoto. Mutum 40 da ɗoriya aka ce wayannan la'antattun bayi suka banka wuta a cikin mota. Sai Abbas.
Ƙwarai.
Na tabbatar ƙasashen da suka ci gaba ko mutum ɗaya aka kashe irin wannan kisan, To shugaba ne da kansa zai fito ya addressing ɗin mutane, ya nuna jajantawarsa gare su, sannan kuma ba ma zai samu kwanciyar hankali ba har sai ya je inda wannan abin ya faru kuma ya ɗauki mataki a wajeje wannan lokacin.
Ƙwarai. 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 Kuma za a iya dakatar da al'amuran ƙasa ma, a ce komai ya tsaya.
State of emergency ma ya kamata za a sa a ƙasashen da suka ci gaba.
Ana za a iya irin zaman makoki haka.
Sai an san Malam Abbas, mu duba, ba ga America nan ba, ga abin da ya samu wannan George Floyd ɗin nan da 'yan sandan nan da ɗan sandan nan yadda wannan ɗin ya duniya, ba wai iya America ba, ya duniya ta ɗauki abin yanda ya ɗumi.
Wallahi za a iya cewa zaman makoki na rana ɗaya aƙalla. Eh. Duk ai har yanzu ba a daina wannan durƙusan ba na nuna wannan alamar wai ana alhinin mutuwar wannan.
To amma a ce mun fuskanci George Floyd, amma a ce an banka wa mutane da ransu, mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, mutum kuma ba dabba ba, sama da mutum 40 a banka musu wuta a ƙona su.
Ƙwarai.
Tsakaninmu da wa shugaban da yake da alhakin kare rayukanmu a wannan lokacin shine ta hanyar spokesperson ɗinsa ko kuma mai magana da yawunsa, shi ma wai ba fitowa ya addressing ɗin mutane ba, wai rubutu yayi kawai, rubutu aka a social media shikenan. Ranar Alhamis, ba a fi kwana 2 ko 3 da faruwar wannan abu ba, kawai sai muka ji wai shugaban ya hau jirgi, wai ya tafi can wani guri, wai za a yi launching ɗin wani littafi, sannan za a buɗe wani seaport, an ɗauko jirage.
Shine shine abin shine abin takaicin, shine abin takaicin wallahi.
Wannan abin Malam Abbas, ko ɗan ko tare da cewa dai ni har yanzu ina kallon Najeriya a biyu ne kawai, a ido ne ake kallon ta ɗaya, amma ni a fahimta ta Najeriya biyu ce: akwai arewa, akwai kudu, akwai kudu Najeriya, akwai arewa Najeriya.
Gaskiya ne.
Domin har yanzu muna da wani mentality, idan shugaba zai yi wani aiki na ci gaba a kudu, to da yawa daga cikin arewa ba sa so, sai a ce raya kudu ake. Ko kuma yanzu wannan shugaban ya zo arewa ya wani aiki, sai 'yan kudu su ce raya kudu, raya arewa ake, dama ɗan arewa aka ɗauka. Bayan kuma Najeriya nan ƙasa ce guda ɗaya. To ni matuƙar ba mu fita daga wannan mentality ɗin ba, za mu dinga samun wannan matsala. Zan dinga kallon Najeriya ne a matsayin ƙasa guda biyu, ba wai guda ɗaya ba. To abin da yake faruwa, ko da a ce da irin wannan tunanin shugaba ne daga kudu misali aka zaɓo shi yayi irin wannan halin ko in kula ɗin, za abun mamaki ne, abun takaici ne. Ballantana a ce shugaba ne da ya fito daga arewa, ɗan arewa, wanda kuma yana da experience game da lamarin yaƙi da tashin hankali da musibar da ake ciki.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Shi ya san cewa ana cikin musiba a irin wannan yanayin, domin ya ratso irin wannan yanayin a rayuwarsa.
Sosai. Sosai sosai.
Amma tsakaninmu da wannan shugaban sai dai jaje, jajen ma ba baki kai baki da baki ba, a sai dai ya sa masu yi magana da yawunsa.
Ƙwarai.
Sannan bayan wannan sai a ce wai an tura wasu wakilai domin su yi bincike.
Sosai kuwa.
Wannan wani irin wakilai ne ake tura? Tun yaushe abin yake faruwa?
Ƙwarai. Wannan fa Malam Ashir, a wannan da'awi ɗin da muke magana, da'awoyin nan, abu ɗaya fa muka tsaya muke magana akan shi fa, tsaro fa.
Na'am. Wallahi abu ɗaya ne. Kuma tsaro kuma sai dai abu tsaro kuma tsaro yana daga cikin fundamental human right.
Abu ɗaya fa ne ba. Abu ɗaya ne ka eh
Fundamental human right wani abu ne wanda yake wajibi ne akan shugaba ma ya samar da shi.
To
Wajibi ne ya samar da shi a kankin kansa.
a kansa fa muka tsaya.
Ba wani abu ne fa wanda
Talakawa fa sun talakawa sun haƙura fa da tsadar rayuwa fa. Sun fa daina maganar ta.
sun haƙura.
An daina fa maganar ta.
An daina maganar ta. Wallahi an daina maganar ta.
Yawwa, talakawa sun haƙura da tsadar rayuwa, tsadar fetur, tsadar fetur ɗin, wahalar samun sa, tsadar sa, ka abinci da shauran duk su gas, su gawayi, duk wani abu da ka san talaka zai mora, babu ƙarami babu babba da ake siyansa da sauƙi a Najeriya, babu shi.
Matsalar mu wannan tsaron duk duk ba
Ba wani abu da ya rage.
To yanzu saboda ai yanzu ya haƙura.
Wannan fa talaka ya haƙura fa, abin da yake so ba a saman mai da tsaron nan, yadda za ka ɗau mota ka tafi garin state kaza baka da fargici, baka da firgici, yadda ka je state kaza ka dawo, ka wuce state kaza lami lafiya. Yanzu wannan talaka yake fa buƙata a yi wannan, kowane gari su zauna lafiya, su tsaya su abin da ya samu su ci.
To wallahi wannan abun muke buƙata.
Wannan fa ake buƙata.
Wani abun ƙarin takaici
An haƙura da batun tsadar rayuwa.
a matsalar maganar nan ta tsaro, sai dai Abbas dai mu koma kanta. Bayan wancan tunanin da na ce maka Najeriya ni biyu ce, akwai kudu akwai arewa a wajena a tunanina, saboda wannan dalilin da na kafa. Yanzu fa muna da state within a state, ma'ana muna da ƙasa a cikin ƙasa.
To.
Ɗazu-ɗazun nan nake karantawa a cikin jaridu.
Cewa akwai wani yanki a cikin yankunan da musibar nan take faruwa, sai sun ɗauki kuɗi sun biya waɗanda suke kashe al'umman nan, sannan za su ba su damar wai su je su yi noma a cikin gonakinsu, ko su kwana a gidajensu, ko su yi wani abu da ya shafi mu'amalar su ta yau da gobe na rayuwarsu. Idan ba su yi haka ba, ba su isa su samu wannan kwanciyar hankalin ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Malam Abbas, akwai fa shugaban ƙasa a ƙasar.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Bayan wannan akwai gwamna a jihar.
Ƙwarai.
Bayan wannan fa akwai ciyaman a local government ɗin, idan local government ce.
Gaskiya ne.
Kuma ina mai tabbatar maka da akwai kansila, kuma suna da ɗan majalisa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Amma wai a ce mutum da zai je ya noma gonarsa, gona wai ya noma ta, wai sai ya biya wasu waɗanda ba shi abun ba jangali ba ne, ba haraji ba ne, domin mun san cewa ko a wancan lokacin ai cikin alalitar gwamnati yake shiga. To su wa'annan wasu 'yan iska mara imani, marasa imani ne kawai suka ɗora al'umma wannan bala'i, suka ɗora musu, wai kuma gwamnati ta zira musu ido.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Dan cewa za mu yi gwamnati ta zira musu ido.
Ƙwarai kuwa, da abin da za a faɗa kenan mana to. To ai abun kullun gaba yake, ba baya yake ba.
Zira musu gwamnati
Abu ne a zahiri ai, abu ne physically ai, ba wani ɓoyayyen abu ba.
Gaba yake yi. Na karanta a wata jarida, kuma jarida ce wadda take ba wai irin jaridu haka na da suke yaɗa fake news ba, cewa wasu akwai wani ɗan ta'adda ma da al'ummar da ya takurawa rashin ba su da kuɗin ma sai towa wai sai wai garuruwa maƙota suke shiga irin su Abuja siyo su su je su yi ƙwadago su samo kuɗi a tara masa kuɗin wai da za a samu wai zaman lafiya a can garin nasu a tura masa.
Na'am.
In ba a samu ba to za a san abin da zai faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Abbas, a cikin al'ummar irin waɗannan abubuwan fa suke faruwa fa.
To.
To magana ta gaskiya, talaka ya kamata ya zo yi wa kansa karatun ta nutsu. Dan in talaka bai yi hankali a wannan lokacin ba, in talaka bai hankali a wannan lokacin ba, to bana ganin akwai lokacin da talaka zai farka daga wannan dogon baccin da yake cikinsa.
Yawwa, shine inda nake so. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu bai kamata ma a ce wai duk wanda ya fito mana takara wai ya dinga cewa zan muku kaza ba. Mun wuce wannan matsayin. Kamata a ce mu a'a, na yi muku kaza, na yi muku kaza a lokaci na an samar da kaza.
Yawwa, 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 yawwa.
Wani abu wanda yake tangible gashi ana kallon sa. Amma kullum cikin alƙawari,
Yawwa, yawwa, shine gaskiyar magana.
kullum cikin alƙawari, kullum cikin a ƙara ba ku dama.
Kuma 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 mulki kuma mulkin nan kamar family shikenan, wanda suka yi kuma su ne za su yi ta yi ko da yaushe. Wanda suka yi na baya su za su yi ta, ba za a shigo da Kullum su ne dai za su ta dawowa, kuma ba wani abin da za su nuna wa mutane sai dai su soki waɗanda suke kai su ce ba su iya ba, su zo su iya.
Su ne za su ta yi. Su za su ta yi. Sai dai a bar
Gabar da nake so mu zo, Malam Ashiru, wadda ta dalilin ta ce na sa na ce a nemo mun kai saboda ni ba ni da hibira a kanta, shine abin da nake tsoro shine a shugaba Buhari ya yi kamfen da daga cikin abubuwan da ya kamfen da su akwai samar da tsaro.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am. Na'am.
In ban ce shine jigo ba ma a cikin abin da ya yi kamfen da shi, ina ga ai babu kaman tsaro ko wanda aka dukufa cewa aka yi imani.
A to ai ba ma ai ba ma Ƙwarai da gaske. A yanzu maganar da muke ai shine ma chief of army staff, shine shugaban sojojin ma.
Yawwa, aka yi imani zai samar. Yawwa, to kuma ya yi kamfen da ce zai samar da tsaro. Ina ga tsaron nan in ka samu 75% na wanda suka zaɓe shi, za ka samu sun zaɓe shi ne da ka harkar tsaron nan suka zaɓe shi.
Ƙwarai da gaske wannan Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To abin da nake tsoro, abin da yawwa, to abin da nake tsoro, Malam Ashir, ina tsoron wato kada harkar tsaro ta zamo bol a gurin 'yan siyasa.
Domin shine yake iya Na'am. Na'am.
Wato abin da nake tsoro shine kada ya zama Buhari an ga da meye kamfen ya samu nasara da tsaro. To kada ya zama wannan al'amarin ya zama wata ƙofa da zai zama tsaron Najeriya an ƙi a tsaya a yi abin da ya kamata a kan shi, ta yanda wannan ɗan siyasan ma in ya zo shi ma ya ce zai yi kamfen da tsaro.
Da tsaro ne. Kawai ana shi ma a siyasantar da shi ba.
To abin da yasa na yi wa Malam Ibrahim magana, nake mishi wata tambaya, sai yake cewa bai da masaniya a kai, amma bari ya yi maka magana.
Wato Na'am.
Tambayar da nake so in yi shine, ina jin waiwai nake ji amma ba wai tabbaci nake da shi ba, shine da gaske ne ƙasashen da suka ci gaba babu siyasa a cikin harkar tsaro, ba sa shigar da siyasa cikin harkar tsaro misali?
Na'am. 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 To wato Malam Abbas, abin da yake faruwa, Shi matsalar campaign,
Da na'am. Na'am.
musamman da al'umma da shugabanni suke idan suna so su samu madafun iko.
Na'am.
Suna yin campaign ne da wasu abubuwa waɗanda suke waɗanda ba su zama fundamental right na al'ummar wannan gari da suke so su samar, da suke so su mulke su ba. Abin da nake nufi a nan,
Na'am. Na'am.
shugabanni ƙasashen da suka ci gaba, idan mun kula, za ka ga a campaign ɗin da suke yi, ciyar da ƙasar gaba akan abin duk asasin campaign ɗinsu shine akan abin da za su yi domin ya ciyar da ƙasar gaba.
Na'am. Na'am.
Amma ba batun misali abin da ya shafi tsaro ba a kankin kansa, ba abin da ya shafi lafiya ba a kankin kanta. Ka gane?
Sai dai a kaddara misali a ce muna da sojoji 10,000, to ni kuma zan zo in ƙara 5,000 a kai misali.
In ƙara 5,000, sannan a ƙara kawo irin wa'annan abubuwan, amma ba wai zan samar da shi ba.
Sai in yi kamfen da wannan. Yawwa, kuma makamai da muke da su mai lamba 100, yanzu zan samar da mai lamba 200.
Masha Allah, sai dai Abbas, ka fahimce ni.
Na fahimta, na fahimta, aha.
Wato ai shi tsaro wani abu ne wanda yake shine ma ƙashin, shine ɗaya daga cikin alhakin al'ummar ka ne da kai kake so ka mulke su. Don haka wajibin ka ne sai ka samar da shi, babu buƙatar wai ka zo ka ce wai za ka samar da shi. Yanzu misali, sai dai Abbas,
Da tsaro a kamfen.
akwai muna cin abinci ko ba ma cin abinci a matsayin mu na 'yan adam?
Muna ci, daruri ne, yana cikin daruriyat, ƙwarai kuwa.
Muna ci ko? To akwai wanda ya wajabta mana sai mun ci abinci?
A'a.
Haka, amma me mun san wajibi ne sai mun ci abinci, shi yasa ma ba mu da buƙatar ma in ce wallahi tallahi billahi gobe zan ci abinci.
Dan mu rayu.
To akan wani dalili ko kallon ka ma za a yi in an ga kana wannan alƙawarin?
Ƙwarai.
To haka fa matsalar tsaro fa yake ga al'umma fa, magana ta gaskiya fa kenan. Ba buƙatar ka ce wai zan samar da tsaro, sai dai zan bunƙasa shi.
Gaskiya ne.
Tun faran gini tun ran zane, babu buƙatar ka ce wai sai ka wai zaka samar da tsaro. Wani tsaro zaka samar?
Za mu samar da tsaro, za mu samar da kaza.
Abinda dama za mu samar da kaza.
A ce wannan a cikin kamfen yake.
Wai a cikin kamfen yake. Magana ta gaskiya, wannan baya daga cikin, ni ban san wannan a cikin wai yana daga cikin abin da za a kamfen da shi ba, ko a ƙasashen da suka ci gaba. Kai ba ma ƙasashen da already sun ci gaba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ka san ƙasashen guda uku ne. Akwai developed countries, wato ƙasashen da sun ci gaba kenan, su kawai sun ci gaba. Sun kai matakin da za a ce wayannan ƙasashe ne sun gama cin gaba. Akwai kuma developing countries.
Subhanallah. To yanzu haka ina ganin Sayyidi Kamilu Hadi Balarabe yana gaya mana cewa in an haɗe duk jami'i mai ɗamara a wuri ɗaya, har yanzu ba su kai miliyan 1 ba.
Na'am.
A haka su ne suke tsaron mutum miliyan 200.
Malam Abbas, bara in ƙara akan wannan magana ta Malam Kamilu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Na'am. Amin.
Maƙociyar ƙasar mu na maƙociyar nan Chadi. Ka ga dai Chadi mun fita girman ƙasa, mun fita al'umma, mun ka san me?
Na'am. Ƙwarai.
To sun fi mu yawan sojoji.
Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Chadi, wannan Chadi ta fi mu yawan sojoji, wallahi tallahi. Kuma kowa in mutum yana musu ya je ya bincika ya ga nawa ne sojojin mu, nawa ne sojojinsu.
Ya bincika
Sun fi mu yawan sojoji.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai dai Abbas, a nan Chadin an samu shugaban da matsalar tsaron da ta dame shi, shi da kansa ya ɗaura ɗamara. Ai dama soja ne, kuma dama shi ne mai shugaban sojojin ya fita daga ya fita filin yaƙi.
Haka yake. Sojoji ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Amma shi wannan shugaban namu kullum cikin barin ƙasar yake.
Kuma ya je ya fatattaki al'amuran.
Sannan ya dawo. A wannan fafatawar ma aka samu ma aka yi sanadiyar ransa ma, wannan dalilin ne ma, kusan wannan yana da alaƙa da wannan.
Ƙwarai kuwa.
To amma shi wannan shugaban namu
Ƙwarai, yanzu misali yanzu mu wai mu Najeriya ba mu da ministan harkokin waje ne?
Ƙwarai muna da, ƙwarai da gaske muna da shi.
Kuma me yana daga cikin amfanin sa ya dinga wakiltar shugaba akan irin wayannan tarurruka na ƙasashen waje, ya je a madadinsa ba?
Muna da shi. Wallahi Malam Abbas, wannan maganar nake so ne ka kawo ta. Idan ƙoƙarin ƙulla alaƙar kasuwanci ne, ba mu da ministoci da suka daga a wannan ɓangaren. Idan abin da ya shafi harkar sadarwa ne, domin dama harkar communication yanzu muna digital era, ko ba haka ba? Harkar abin da ya shafi sadarwa, globalization.
Haka yake wallahi, ga Zoom, ga waye, kana can ina can, sai mu yi magana. Ko ɗazu na ga shugaban Senegal Macky Sall yana posting ɗin hirar da ya da Biden na America akan wasu abubuwa, har da wani abu da ya ce ba su ma amince ba.
To babu irin wa'annan. Biden, eh, Joe Biden.
Eh, akwai wani abu Joe Biden, akwai wani abu da ya bujira musu, ya ce ba su amince ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi shugaban Senegal ɗin Macky Sall, ta Zoom suka yi magana da shi, ta ko Zoom dai ko dai wani abu dai daga cikin platform da ake hira face to face ɗin nan.
Yanzu sai a ce kullum ina tunanin fa ba a taɓa yin wani cikakken wata 3, cikakken wata 3 ba tare da daga dawowar shugaban nan namu a samu cikakken wata 3 cir, kwana 90 shugaban nan namu ba a
Marasa Malam Ashir, ga sai di Inuwa Dan Juma tun ɗazu yana biye da mu, muna ganin comment ɗinka na ƙarfafa mu akan wannan shiri kuma da shawarwari da aka ba da dangane da ciwon ya kamata a dinga ƙoƙari ana yi lokaci lokaci. To dama abin da yasa mun fi iya harkar, mun fi ganewa harkar ɗalibta ne, wannan tsabgogin na duniya wallahi ba wani ƙwarewa muka yi a kansu ba. Shi yasa ma da zan hawo ɗin sai da na lalubo Malam Ashiru wanda zai dinga guiding ɗina akan wasu al'amuran. To ala ayyi halin, haka ne abin da Malam Ashir ɗin ya faɗa ne, yake cewa ya ce what is Boko Haram, kamar yadda kake faɗa, ya nuna cewa ƙaramin abu ne harkar tsaro, nan da nan za a yi a gama. To kuma da gaske farkon hawan nan kaga an gagga abubuwa, kuma daga baya al'amuran suka lalace. Wallahi ba mu sanya al'amuran suka Amma da farko da daga farko kaga ai a ran campaign ɗin shi, ranar da aka yi kai ƙaddamar da shi, ya ce tabbatayyar tsaro ta tafi ta koma can Maiduguri.
Ba mu san daga ina matsalar take ba.
A lokacin a Maiduguri ake ɗan hargitsin nan. Suka koma, ya ba su ɗan lokaci da ba su iya ba, kawai ya sauke su ya kawo wasu. Kuma aka ga wannan ta fara kwalliya, ta fara biyan kuɗin sabulu a cikin al'amuran. Kuma daga baya gaba ɗaya sai kuma al'amuran suka Bai ɗore ba, sai al'amuran suka dawo baya, suka koma gidan jiya, al'amuran duk suka lalace.
To amma bai ɗore ba. Sai abubuwa suka taɓarɓare. To kaga wannan, Malam Abbas, abu ne wanda yake mai sosa rai.
To ni abin yawa Abinda na fi so mu mai da hankali kai, wannan duk muna fito da su ne ba wai dan shugabanni ba, saboda kiran mu ba lallai ya wani je musu ba. Muna fitowa ne da su saboda ra'iya. Shi yasa ma da muka tashi title ɗin ma ba mu magana shugabanni ba, muka ce mu yan arewa mu gaya kanmu gaskiya.
Cewa muka yi Arewa mu farka.
Saboda mu yawa mu
Kwarai da gaske, mu gaya wa kanmu gaskiya.
Kiran mu ba lallai ya je musu ba, amma ku da kuke biye da mu, kuke kallon mu, kuke waye, ku ne wanda za mu gani. Mu kuma al'amuran nan na mafitan nan, wasu al'amuran suna hannun mu. Saboda haka mu ne za mu tsaya mu yi abin da ya kamata a kansu, tunda dai mu muke ɗora su, mu muke zaɓen nan. Kuma yanzu an kawo zamanin da an fara ganin ci gaba a ɓangaren shari'a, duk da dai bai kai na a zo a gani ba, amma dai kaga an fara ganin ci gaba. Gwamna mai ci zaka ga an hukunta shi, kotu ta rufe ido ta yi hukunci. Yanzu a nan Kano ɗin nan misali, a Kano, kotu a Kano ta yanke hukunci akan gwamna mai ci, kuma gwamna mai ci dole ya karɓi wannan hukuncin da aka mishi. Kaga al'amura ta wannan ɓangaren an fara. Kaga kenan muna da dama a hannunmu ta yadda za mu tsaya su daina duhu, su daina mai da mu wasu duhun kai. Kullum suna gwara mu, suna gwara mu, suna sa kan mu gane al'amura yadda ya kamata.
Kwarai da gaske.
Mu tsaya mu gane al'amuran yadda ya kamata, ta yadda idan muka gane al'amuran nan, wallahi tallahi mulki a ƙasar nan zai dinga zama ƙalubale. Wani in an ce ya zo ya yi ba zai ba, saboda ya san ba wai hutu ba ne ba, bauta ce zai je.
Zo wallahi guduwa
Yawwa, ba wai
Kuma abin da ya kamata mulki ya zama kenan. Amma sai
haka ya kamata ya zama.
Ai tun da misali, tun da ka ji ana iya yin dukkan abin da za a yi domin a samu mulki, sannan in an samu mulkin wai har tattaki ake yi, musamman malamai. Dan wannan ma zan ce ma malamai kai tsaye ma zan nuna yatsa na gare su. Wai kaga malami, wai wani ya samu mulki, malamin nan wai sun haɗa wani gungu sun tafi, wai sun je taya shi murnar samun wannan mulkin. Malam Abbas, ya kaga abu ya lalace. Taya shi murnar samun mulki, taya shi murna fa, wai ya samu mulki.
To ka gani sosai kuwa. Ka gani, saboda Allah da Annabi.
Ai abin da ake taya murna shine abu wannan wani na jin daɗi.
Akwai a Saidi Kamilu ya ɗan yi mana wata mulahaza.
Sai Kamilu yayi min gyara.
Ya mana mulahaza dangane da sojojin nan, cewa sojojin Chad suna 30,590 ne active.
Eh, na gani active personnel. Najeriya kuma tana da 2,200 dubu
Eh, ko dubu ɗari
223.
Ya ce amma dai mun fi su yawan al'umma, don haka mun fi su buƙatar yawan soji. Ya kamata a ce muna da ƙarancin soja, a ce muna da miliyan 2.
To Malam Kamilu, mun gode da wannan gyara da kai, ni ma zan koma in sake yin bincike insha Allah akan wannan.
Yawwa, Mulahazar ba.
To amma maganar
Ga Saidi Rufa'i yana cewa yana da kyau wai a ba Hamza Al-Mustapha a ministan tsaro. Saboda haka a zahiri zaka iya ganin zahiri mu kanmu za mu iya, zan iya kasancewa ina tare da kai akan kasancewarsa masani a tsaron.
To wannan ra'ayinsa ne, wani abu yana
Na biyu kuma wato mutum ne da kaman wato zaman da ya zaman kuma zaman da ya a bursin kamar an cire mai tsoron mutuwa, saboda kamar an kai shi lahira ne an dawo da shi, kamar haka ya kusa ya je lahira kiris ya dawo da shi.
Ya san jiya ya san yau. An dawo da
Saboda haka kamar zuciyar ta dan abun nan ta daina jin ba za a mata barazana da mutuwa ba. A yanayin wata hirarsa da na gani ta minti 10, irin abin da yake faɗa ɗin, wato idan ba dan cewan tsoro ya fita a ran a zuciyar ba, to wannan maganganun gaskiya ba za su faɗi ba.
To kar dai ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, ba zai faɗa haka
In wani ya yi su zai kwana a gidan kaso in ba a yi sa'a ba, in wani ya fito ya irin wannan zantukan nasa.
Wannan tabbas.
Eh, saboda haka wannan abu ne wanda yake kyakkyawan zato aka masa.
Wannan tabbas ne.
Idan shine zai zama halli din, muna roƙon Allah ya ara mai damar. Idan shine halli ta kowace damar da zai kawo mana ci gaba da daƙile wannan harkar, to muna roƙon Allah ya ara mashi dama a kusa ta yadda Allah ya so din, shi Allah ya san ta yadda zai yi wato al'amarin. Mun ci kusan awa 1 da kwata, ban son kuma mu wuce awa 1 da rabi, kuma ina so mu ba da halli
Gaskiya ne. Na'am. Malam Abbas. Na'am.
akan abu, dan mun yanzu mashakil muka bijira, ina so mu ba da halli. Saboda haka wannan minti kwatan za mu raba su ni da kai. Ni zan faɗi halli ɗin nan ta mahangar addini.
Na'am.
Saboda haka sai ka duba ka ga me za ka yi ta'aliki a kai da abin da za ka yi idafa a kai dangane da hallin.
Na'am. To masha Allah.
Ni hallin da na kalla shine na farko shine arruju ila Allah, shine komai, wato komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya ne. Subhanahu wa ta'ala. Tabbas.
Saboda zaka ga duk ayoyin Alqur'ani idan mun duba za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa falawla ja'ahum ba'suna tadarra'u, falawla ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah yana maganar cewa da ibtila'i zai zo ko wata azaba ko wani abu, za su kankan da kai su koma da bi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da za su koma da bi zuwa ga Allah, su kankan da kansu zuwa ga Allah, to da Allah ya ce sai kaga mun kawo ɗauki, sai kaga mun kawo wato agaji da tallafi. To dole ne mu koma zuwa ga Allah. To Malam Ashir ne ya dawo mana ta nan. Malam Ashir?
Yawa Malam Abbas.
Yau wato kaga ana jin ka sosai a nan? Yauwa, ana jin ka sosai.
To alhamdulillah.
Yauwa.
Bara kawai ni kai za saurara kana kawai gaba.
Yauwa, to shikenan, bara in mana connecting da bara in connecting da Bluetooth dan muryar taka ta daɗa fitowa sosai. Allah sa Bluetooth ɗin na da caji dan muryar ta daɗa fitowa sosai ƴan uwa su ji. Yauwa, ina jin ka Malam Ashir. Wai Bluetooth zan yi mana connecting. Bara in ƴan uwa ku ɗan ba mu minti ɗaya.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yawwa. Allah ki mana connecting.
The Bluetooth device.
Wato ya dace in dangwala wa ƙuri'an nan. To Allah, gashi na dangwala, ya Allah ka sa zaɓen nan nawa ya zamo taufiƙi, ya zama abin da nake zaton masa ya zama na samu.
Ƙwarai da gaske.
Idan ma ba haka ba, Allah ka kawo ɗauki da taimako akan wannan lamari, ya zama an samu mafita. A ce kowa ya haka, kaga yadda Allah zai yi ɗauki. Allah yana so a mai da lamari zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala, yana so bayansa su yi tadarru, at-tadarru wal ibtial ilaihi.
Insha Allah, ƙwarai.
To yanzu nan za a ga ɗaukin Allah tabaraka wa ta'ala akan al'amari. To abu na biyu shine addu'a.
Da gudu ma.
Ana yi ba ba a yi ba, amma surutunmu ya fi, wato surutunmu ya fi addu'ar.
Ya fi addu'ar mu yawa.
Ya fi addu'ar mu yawa. Surutunmu ya fi addu'ar mu yawa. Da addu'ar mu ta fi surutun mu yawa, to al'amuran za su fi haka kyautuwa, saboda Allah mai amsa addu'a ne, kuma banda shi ba mai mana maganin matsalan nan, shi kaɗai ne zai mana. Su dai wa'annan a cikin su Allah, a hannunsu Allah ya dankana al'amuran, amma ba in bai riko da hannunsu ba, ba za su iya ba. Komai yana hannunsu, ga kuɗi.
In babu tawfiki.
In babu tawfiki daga Allah, abun ba zai yi ba. Ga sojojin, ga makaman, ga kuɗin, ga duk abin da suke imkaniyat na ayi abin da za a yi, amma ba in Allah bai shigar da tawfiƙinsa ba, abun fa ba zai yiwu ba. Dole ne mu san haka a matsayin mu na musulmi. Sai mu koma addu'a, sai mu koma mu gani shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana idan aka yi wani abu na zalunci, sai mu gani yana kai ƙara gurin Allah, yayi addu'a, yayi addu'a.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yanzu misali su abu su wannan da suka sa mai mahaifa, Abu Jahl ya sa aka ɗauko mahaifa, wannan ya sa.
Ƙwarai da
Yawa, to ƴan uwa mana afuwa, gashi mun dawo, na canza layin data ɗin ne, wancan ɗin ya ƙi, sai sauka yake. Ƴan uwa, ina babu misalin tasirin addu'a. Shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya fito, wanda suka sa mai mahaifan nan, da ya fito duk sai ya dinga musu bakan addu'a: Allahumma alayka biwani, Allahumma alayka biwani. Duk Allah sai na Abdullah dan Mas'ud ya ce wannan duk na gansu duk an kashe su a Badar, wanda suka yi wannan abu. Da Zakwan da suka yi sahabbai abubuwa mara daɗi, kaga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Umuman Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa shugabanni baka addu'a, mugayen shugabanni ko Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim Allahumma shquq alaihi au kama qala laysa. Allah wanda duk ya karɓi shugabancin al'umma ta sai ya tsananta musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka tsananta mai, ka takura mishi. Wannan shine abin tsoro ga shugabanninmu. Ka kulla nan, ka ƙara wa nan kuɗi, ka ƙara nan kuɗi, an ƙara nan, an ƙara nan, ka takure talaka. Kowaye mutum a Najeriya in dai ba mahaukaci ba ne ya san an takure al'umma. To in ka takure, in wannan addu'ar aka yi musu, dama wannan addu'a ta amsu kawai, sai dai mutum bai aikin ba. In yi aikin ya takure shi ma Allah zai takure shi. Ƴan uwa, musamman ahalu ɗariƙati, muna magana ne akan ƙasa, musamman su wanda suke bin mu a fejin nan mafi yawa ƴan sufaye ne. Shehu Tijjani radiyallahu anhu lokacin sa ya samu wato irin waɗannan hali da muyagun shugabanni na Algeria, na Jazair. Ya aka yi? Shehu Tijjani ya dinga kaiwa Allah ƙararsu. Allahumma sudda alaihim abwabaka, Allah ka toshe musu ƙofofinka, Allah ka musu kaza, Allah ka musu kaza. So da haka muwa ba muna da dama idan mutum azzalimi ne ka kai ƙararsa gurin Allah. La yuhibbu Allahu al-jara bisu'i illa man zulim. A duba tafsirin Ibn Kathir ya ce ya halatta kawa musulmi ba halatta. A je a duba tafsirin ƙarƙashin wannan ayar da na ja ta la yuhibbu Allahu al-jara bisu'i min al-qawli illa man zulim. Sannan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a Kaula, wallahi Shehu ne wata baka addu'a. A diwani zaka ji Shehu yana cewa wata huliku sinan ba'ada dalin, wata khuriju sinan ba'ada dalin minardina. Allah ka fitar da jam'iyyar sinin da dalin daga ƙasar mu. Wallahi da Shehu yayi wannan addu'a, wallahi shugaban jam'iyyar sai ya sa aka canja wata suna. Wallahi tallahi sai ya sa aka canja wata suna. Wannan kenan. Abu na ƙarshe nan, su Shehu Atiku radiyallahu anhu, akwai lokacin da wani shugabanci ya taɓa musu barazana a Najeriya, barazana saboda haka na nuna cewa za a sa su cikin wani hali, cikin wata damuwa. Ya aka yi? Da haka sai suka koma gurin wani wasu abiyat hanjarun rabbani, ya kai ƙara gurin Allah cewa gashi an zo za a zalunce mu, ya Ubangiji imana kaza, imana kaza. Ƴan uwa, mu sani addu'ar zalunta, abun zalunta a bar amsa ce wallahi. Babu shamaki tsakaninta da Allah, babu shamaki tsakaninta da Allah. Wannan asarin sahabbai, Allah ya kara musu yadda, wanda suka yi an zalunce su su yi kuma take Allah. Wallahi mazajen mu na jiya, duk wata gwamnati wadda take wato azzalumar gwamnati ko wata waye wadda ta kamata, to mu sani ba muna da makami, addu'a, addu'a usilahul mu'mini. Wannan shine ni abin da zan faɗa ƴan uwa. Saboda haka yanzu zan ban mu da Mala Ashir, shi kuma wannan shine abin da zan faɗa. Mu san tasirin addu'a, tana da tasiri. Da haka Mala Ashir, sai a karkarewa masu sauraro, duk da na ɗan cinye ba, duk da makala sabis ne, amma akalla ka samu minti 6 ko 7.
Allah saka da alkhairi sai dai a basu. Wato ƴan uwana, ni a cikin abin da ya shafi hanyoyi na mafita akan wannan matsalar, bayan a magana akan shugabanni da muka yi wadda mun ɗan ɗauki lokaci mai tsawo, tare da cewa dai ba wata ƴan nukuɗa ce dai guda ɗaya muka ɗauka daga matsalolin daga ɓangaren.
Sosai.
Domin kuma a fahimta ta mu ma al'umman muna da tamu gudunmawar da za mu bayar, domin ƙarfe ɗaya baya yin abu. Kuma an ce in an bi ta mabi, an bi taɓa rawo, abu ta mabi sau. In bera da sata da dawa da wari. Abin da dai nake so na ce shine kowa da akwai irin gudunmawar da zai bayar.
Gaskiya ne.
Al'umma da shugabanni.
Gaskiya ne.
Abu na farko shine mu al'umma mu sa wa kanmu kishi na ƙasarmu da garinmu da jiharmu da al'ummarmu.
Gaskiya ne.
Za ka yi mamaki sai dai Abbas, idan ka ji idan ana magana akan harkar tsaro, sai dai Abbas, a cikin abin da ya shafi tsaro, za ka ga duk wani aiki na tsaro, abin da ya shafi daga aikin ɗan sanda zuwa soja zuwa civil defense da sauransu. Ana ji na?
Ana jin kamala Ashir, raɗau ma kuwa.
Za ka ga kamar Mu al'ummar da muke shiga wannan aikin kamar a matsayin last option ne muke shigarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abu na farko, kamar mun rasa dukkan damammakin da muke nema ne domin mu tafi mu samu kuɗin shiga wa rayuwarmu, rayuwarmu ta tafi, ko kuma ai muna son aiki, to mun rasa inda za mu samu aiki ne, to sai mu nemi wa'annan post din. Ma'ana shine dai a matsayin kamar shine ƙarshen abin da zan nema a wannan.
Eh, dan Ƙwarai kuwa, ɗan maleji za a yi da shi.
Zaka gani an ce zaka kai ma sai dai a ba ana neman, zaka ga an ce ga form, an buɗe portal na registration ɗin civil defense ko abin da ya shafi aikin ɗan sanda ko waye, sai ka ga wai harkar abin ake, kuma da za ka je ka ga wa'anda da za ka bincike, sai ka ga ba mu ba ne waɗanda suke shiga, ko kuma in ma mu ɗin ne, to mu ne makiya ko ma bayanci a masu shiga ɗin.
Gaskiya ne.
Wannan na farko kenan. Sannan abu sai dan haka sai mun gyara wannan.
Gaskiya ne.
Mu sanya wa kanmu zeal da determination cewa wannan aikin zan yi ne domin in kare ƙasata, domin in kare kaina, ba wai dan wani abu da zan san ko dan na rasa abin da zan yi ba ne bai sa na shiga wannan aikin.
Gaskiya ne.
Musamman na abin da ya shafi tsaro. Wannan yana daga cikin ƙalubalen al'umma. Sannan abu na biyu, sai dai Abbas, harkar tsaro an mai da ita siyasa.
Na'am. Shine abin takaicin wallahi.
Mu al'umma mun mai da ita siyasa, abin takaici. Sai kaga wai a sabgar tsaron nan sai ɗan wane da ɗan wane da ɗan wane da ɗan wane ne za su shiga. Sai kana da hanya sannan za ka samu. Wai waɗanda ba suka samun kenan. Su ma wata hanya suka bi. Kuma sun shiga ne misali don godfathers ɗinsu ko waɗanda suka samar musu da wannan.
Sosai.
Kasance suna yi musu aiki.
Sosai.
Don haka zan ce ina an bani slot ɗin mutum kaza.
Ƙwarai.
Ina na wani babba da aiki, ko ina da wata alaƙa da masu ɗaukar aiki misali, ko ina da alaƙa da gwamnati, to ina da slot, ma'ana ina da an bani damar da kawo kamar mutum 20.
Ƙwarai.
Don haka kawai zan zo in ce zan zo ne in samu wannan, in ce ɗan gidan wane a kira mun shi, ɗan wane shi ma haka, ɗan wane na samu muku aiki, ko je aikin army force ne ko air force ne ko navy ne ko waye ne, solely domin ni ma in ribaci da ku ta wani ɓangare.
Ƙwarai kuwa.
Kwastam ce.
Ƙwarai kuwa.
Ina da wata maslaha ta.
Ƙwarai kuwa.
Aikin ɗan sanda ne, ina da wata maslaha.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In dai muna da irin wannan tunanin, to al'ummar ba za ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Kwata kwata ba za ta ba za mu ci gaba.
Ƙwarai. Domin za a zo akan rashin gaskiya in zo in tsaya saboda ni na samo ma aiki, in ce ga yadda za ka yi, kuma dole ka yi saboda ni na samo maka aiki.
Kai ka samo min aiki.
Ka kama wane bai da gaskiya, zan ce a sako shi, kuma dole a sako shi saboda ni na samo maka.
Waya kawai zan ɗaga in kira in ce a sako shi.
Ƙwarai.
Magana ta wuce.
Eh, dole a yi ƙarya, a yi komai don a sake shi. Ƙwarai kuwa.
Abun akan al'ummar mu yake, ba akan shugabannin mu yake ba.
Gaskiya ne.
It's on us wannan.
Gaskiya ne.
Wannan dai gaskiya akan mu yake, ba akan shugabannin mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan abu na uku, sai dai Abbas.
Na'am.
Game da kira dai ga al'ummar mu daina duban quality guda ɗaya, mu daina duban wanda ya fito yana ƙoƙarin mu zaɓe shi, mu daina duban sa da tabarau guda ɗaya, ko mu daina duban sa da ido ɗaya. Mu tsaya mu ɗora shi a mu kalle shi ta kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
Allah ya saka wa Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari da alkhairi.
Amin.
Akwai wata magana mai mahimmanci baya bayan nan.
Na'am.
Cewa shugaban da ya zaɓa ko shugaban da muka zaɓa, ba wai yana magana akan harshen sa ba ne ba misali akan kin kansa, a'a, yana magana ne kamar da harshen mu waɗanda muka zaɓi wannan shugaban.
Na'am.
Domin abin da magana su take nufi kenan.
Na'am.
Mun zaɓe shi ne domin mun yarda da ni Malam Abbas gaskiyarsa. Mun yarda cewa ba ɗan rashawa ba ne.
Ƙwarai.
Abin da maganarsa da to amma iyaka wannan rashin
Ce za ta gyara al'amura?
Iyaka wannan muke buƙata a mutum a wanda muke so ya shugabance mu.
Na ina.
Ai ba iyaka, kaga ba iyaka wannan muke buƙata.
Wannan juzu'i ne daga ajza'u, yanki ne daga yankoki.
To sai mu dinga overlooking din wasu quality, mu tsaya akan guda ɗaya. Ai mai gaskiya ne, a in mai gaskiya ne, mai ƙarfi ne.
Wato jajircewa kenan. Jajircewa.
Jajirtacce ne.
Gaskiya ne.
Sannan
Mai amana ne.
Matsalolin da muke fama da su, misali a ce harkar tsaro.
To me bayan gaskiyarsa da jajircewarsa, to ya yake a ɓangaren tsaro?
Ƙwarai.
Ya a baya mun gani, to me a cibe?
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Muna da buƙatar mu dinga kallon
A fuskoki, ba fuska ɗaya ba.
Ya fito zai za mu zaɓe shi, mu kalle shi ta ɓangarori da yawa, ba wai kar mu taƙaita.
Ƙwarai. Gashi can Ƙur'ani sai da ya faɗa mana sifofin shugaba har guda huɗu. Inna khayra qawiyya al-amin, al-qawiyya al-amin. Sannan a can ga yawa, to sannan kuma can Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ard, sai ce inni hafizun hafizun alimun. Ga alhibzu, ga al'ilmu. Kaga sifofi guda huɗu wanda suke ake nema a shugaba, amma an zo an tsaya an kalli ɗaya wanda ita gaskiya tana ɓangaren amana ne, ɓanga wani yanki ne na amana ita gaskiya. Saboda haka an kalle ta kawai, an rabu da shawaran yaya jajircewa, yaya kare rayukan al'umma da kare dukiyarsu, yaya ilimin mulkin ma, yawwa, ilimin mulki din da ilimin rayuwa da ilimin da ake buƙata shugaba ya zama yana da su, shin akwai su? Duk ba a duba wannan ba. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Wannan magana ce da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa.
Gaskiya ne.
Na ji daɗin ta, ko wallahi ta zauna a raina kan na kashfil hadith.
Gaskiya ne.
Wannan magana ce wadda take gaskiya ce tsantsanta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Muna da buƙatar mu dinga kallon waɗanda za mu, to gaskiya wannan shi ma akan al'ummar mu.
Gaskiya ne.
Ba wani zancen ai ɗan kabilar mu ne.
Ba wannan magana.
Wani fa kawai saboda dalilin ɗan kabila ta ne.
Ƙwarai, kawai shikenan za mu yi shi ko zai
Kawai Ya san bai cancanta ba. Ya san bai cancanta ba a ɓangaren ba shi da amana, ba shi da gaskiya, ba shi da jajircewa, amma ne ɗan unguwarmu ne.
Ƙwarai.
Idan kawai don saboda a ce ai ɗan unguwarmu ne kansila, ɗan ɓangaren mu ne ko ɗan layin mu ne shi ne ko abokin kawai wasu fa.
Ƙwarai. Dan wannan kawai.
Wasu ƴan ƙananan abubuwa muke dubawa fa kawai ya kasance mun ɗauki
Gaskiya ne, gaskiya ne. Yawwa, a wannan gabar kuma zaka ga mutane suna waye za mu samu da shi, ai ni wane wanda ruwan da ya dake ka shine ruwa, don haka wannan shine za mu samu. Yawwa, zan samu, ni zan samu, saboda haka in na samu kowa, muna da wannan tunanin, in na samu kowa ma ya rasa, da haka mu wane shi za mu yi, gashi bai cancanta ba. Kai ma an tsare ka tsakani da Allah aka ce maka wane yana da sifar shugabanci, zaka ce bai da ita, amma zaka ce ai namu ne, mu ne shi, mu ne nasa, mu zaiwa, da haka ruwan da zai taba ka shine ruwa, da haka mu ba za mu tsaya. Kaga ba ma zaɓar cancanta kenan. A kira cewa a dawo a dinga zaɓen cancanta. Wannan shine magana ta uku kenan, a dawo a dinga zaɓen cancanta. Yawwa.
Sannan sai Abu Abbas, abu na ƙarshe da zan yi magana a kansa shine kira ga malamai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kira ga malamai.
Na'am.
Wato a cikin wannan al'umma ta musamman ta arewa kuma ta malam Bahaushe, Hausa Fulani, al'ummar mu dai arewa kawai. Malami yana da wani important role, yana da wata rawa, wani matsayi mai muhimmanci a
Da zai taka. Ƙwarai.
Salamu alaikum.
Ana jin ka, Malam Ashir.
Na ce malami yana da wani important role da yake da shi a rayuwarmu.
Gaskiya.
Yadda kawai da ya ce mana, har yanzu muna kallon malamai, Allah ya sa mana muna ganin girman malamai, kawai daga sun ce mana ku yi kaza, to kawai ba za mu tambaya ba, ba za mu yi mun riga mun yarda da malaman namu. Malaman kuma ta kowane ɓangare nake wannan magana.
Haka ne.
Kawai yi zan yi, kawai zan afka ne na yi wannan abu. To yanda malamai a koda yaushe suke kiran mu da mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, to su ma su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Domin muna fifita maganarsu akan maganar kowa, domin muna ɗaukar su ne sun fi kowa.
Gaskiya ne.
Kada malami ya zo ya amfani da soyayyar da mabiyansa suke masa, ƙaunar da mabiyan nan nasu suke masa, kawai ya ce ku zaɓi wani, ba tare da ya duba cancantar wanan nan ba, a'a, wata maslaha sai yake duba.
Ƙwarai.
Ni na ji malamin da yake cewa ko a gaban Allah ya tsaya, akwai wani gwamna na wata jiha yake cewa ko a gaban Allah ya tsaya zai yana da hujjar da zai ce ga dalilin da yasa aka zaɓi a zaɓi wannan gwamna.
Subhanallah.
Ka san me ce hujjar?
A.
Da ya kawo?
A.
Akwai hujjoji guda biyu ne wanda duk ba su shafi al'umma ba kai tsaye. Amma dai na riƙe guda ɗaya cewa yana yi wa addini aiki. To mu cire batun wai yana.
Yi wa addini da ya ci kai kasan yana cewa wai yana yi wa addini aiki, ka san shi ya su yake yi wa aiki.
Haka yake.
Ɓangaren su ko kuma su ne maslaha su yake gyara.
Haka yake.
Yake gyara.
Haka yake.
To a cire wannan. Dama an ce a zaɓi shugaba ne kawai don yi wa addini aiki.
To.
A irin wannan shugabancin da muke cewa ƙasa ce wadda take ta haɗa mutane masu mabambantan addinai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To idan kawai saboda yana ɗaukar nauyin ku, kuna zuwa kuna shigo da wasu wayanda ba musulmai cikin musulunci, shi kenan wannan shine hujjar ka da kace a zaɓuwa ne?
Ƙwarai.
Wannan ai ba aikin shugaba bane.
Gaskiya ne.
Irin wannan lokacin ba aikin shugaba, wani aiki ne na personal na rayuwar mutum, ko shugaba ko ba shugaba ba, kowa zai iya yi.
Gaskiya ne.
Kuma shugaba bai kamata idan ya yi kamfen da wannan aikin ba cewa wai an musuluntar da wani.
Gaskiya ne.
Na yi sanadiyar musuluntar wani.
Ƙwarai.
Ba aikin ka.
Wannan aikin Allah ne da kai tsakaninka da Allah shi zai biya ka.
Aikin Allah ne wannan, tsakaninka da Allah ne subhanahu wataala.
Shi zai biya Shi ya sani.
ka. Allah to in baka yi ba dan Allah. Sai ka ga daidai da zuwa jana'iza ba, daidai da zuwa jana'iza.
Wai kamfen ce mu a arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuwa halartar ɗaurin aure wai Halartar ɗaurin aure.
Kamfen ne. Kamfen ne. Kamfen ne.
Ko kunya ba ma ji, wai ai kai mutum ya je ta'aziyarwa ne, a ɗauki bidiyo, a ɗauki hoto, ya je ta'aziyya, ai ta yaɗa wani yana shiga yana zuwa ta'aziyya.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa wallahi, mu wannan abun kamfen ne.
Bil muƙabil kuma idan kuma bai je ta'aziyya ba misali, to shi kuma shi ma abun ayyukan kamfen ne against him da mutumin da baya zuwa al'umma.
Haka yake wallahi.
Malam Abbas, in kana tunani sai ka ga al'umma ta mu wani irin tunani.
Abubuwan da yawa dama. Na sa abubuwa ne wanda suke masu yawa.
Wallahi abubuwan ne suna da yawa. Amma ni dai zan tsaya akan iyaka na waɗansu ba dan wai ba ni da abun faɗa ba.
Haka ne.
Sai dan lokaci ya riga.
Yanzu abin da zamu yi, akwai wasu, akwai Ƙwarai kuwa, ai an wuce ma, akwai mun samu matsalar network, yanzu haka mun tafi awa 1 da wajen minti 43.
An kai kusan awa 1 da rabi.
Akwai matsalar network, yan uwa su mana afuwa, kuma na ga mutane sun ji daɗin shirin tunda sun bi mu, sun yi haƙurin juriyar bin mu tun daga farko zuwa yanzu, kuma ba wani sanarwa muka yi ba, amma dai na ga yan uwa suna sun ƙaru, kuma ga comments da yawa. Akwai wato shawara da aka ba da ta cewa ina ga sai di Inuwa ya ba da shawaran cewa gaskiya shirin nan bai kamata a ce wai an yi shi so ɗaya shikenan ba, ya kamata a ce ana yin sa, magana ta gaskiya. To wannan tunda akwai abubuwa da yawa, kuma dama shi Malam Ashiru shine shugaban abin da ya shafi na wannan, Annajul Hamid shine shugaban abin da ya shafi ɓangaren rayuwa ta al'umma, abubuwan da suka shafi wa'annan a wannan feji shi yake jagoranta. In Allah da zai nazari za a ga yadda za a dinga, mu ba ɓangaren mu ba ne, shi yasa ma na muka lalubo shi din. Za da haka za a ga yadda za a duba yadda za a ci gaba da wannan al'amura, insha Allah za a ci gaba din kamar yadda ka ba da shawara. Saboda haka sannan minti 1 da rage mana, ga comment din Saidi Tijjani Ahmed, wanda ɗaya ne daga cikin masu bibiyan wannan feji sosai da sosai, yana cewa, Malam Abbas, ni fa ina ganin lokaci yayi da 'yan arewa da attajiranmu da manyanmu na da ƙananan mu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samar da ƙungiyar matasa da za a musu training na musamman saboda kare kanmu, abin da yawan ba a sani ba, duk ɓangarorin ƙasar fa sun fara ɗaukan mataki akan tsaron kansu da kansu. Wannan gaskiya ne, ga Ametu Kuncan a ɓangaren A ɓangaren Legas ne ko?
Wannan gaskiya ne. To ai sai dai Abbas, abin da yake faruwa shi musamman akan wannan, har sai mun zo mun gyara kanmu mu al'umma.
Gaskiya ne.
Ba mu tsayawa wai mu ce za mu jajirce akan abu.
Ba mu da murya, ba mu da jajircewa, ba mu da murya ƙwaya ɗaya.
Ba ma wai an yi maganar zanga-zanga ba da Wasu ƴan uwanmu tsirari masu kishin al'ummar mu a nan suka
Zanga-zanga. Ƙwarai, na so ni ma mu yi maganar zanga-zangan, wallahi da na ga abubuwan sun yawa shine ba na abun nan. Ƙwarai, kaga ba a fito ba sosai.
Da aka ji wani abu bakin ciki yanzu.
Na'am.
Mara Abbas.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wayanda suka jagoranci zanga-zangar. Ɗazu-ɗazun nan mun samu labari a hukumar DSS sun gayyace ta.
Ƙwarai, na gani.
To yanzu yanzu nan post ɗinta nake gani, awa 2 kenan da yin post ɗin, sai yanzu nake gani. Cewa ta tsame hannunta daga wannan zanga-zangar, kuma tana roƙon dukkan, tana kiran al'ummar mu da su tsame hannunsu daga cikin zanga-zangar. Yanzu babu ita a cikin zanga-zangar.
Inna lillahi. To na ga dan uwa Muhammad Inuwa.
Ne ba ita akan cin kanta. Allah ne kaɗai ya san me da ta je DSS ɗin.
Me ya faru?
Suka gaya mata wani abu ne positive ko negative, a'a siyasa aka Da cewa rayuwar, kun ga yanzu misali ana cikin wannan fama da wannan, rayuwar ku tana cikin hatsari, faruwar nan ta kuma wani abu zai iya faruwa ko wani abu aka san haka dai.
Ƙwarai.
Sai ta ce ta janye hannunta daga cikin zanga-zangar gaba ɗaya.
Subhanallahi.
Irin wannan ne fa tunanin.
Ƙwarai kuwa. To na ga Malam Muhammad Inuwa Muhammad ya rubuta jiya, mun yi hira da shi akan NBS. Yau shi na ga rubutunsa cewar zanga-zanga dai har abada irin wannan zance dai makamancin wannan. Na ga ya ce har abada ba zai ƙara fita ba. To ban san me ya faru ba, shi ba ya faɗi haka. Na ga ana ta ce mai Allah ya kiyaye gaba, ba mu magana da shi personally ba, ba mamaki.
To kaga wannan sai ka riga ka yi magana da shi zaka ji
Zaka ji me ya faru. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kamata irin wannan, subhanallah.
To ka gani.
Ana tunawa.
Wallahi kuwa, ga Saidi Muridi Tarbiya yana cewa amma shawara ta ni gaskiya mu fito muna ba ma mu nuna ba mu yarda da abin da ke faruwa ba, duniya ta sani kuma ransu ya ɓaci sosai, amma shiru ba zai yi ba. Eh, to dama ba mu gangaro ɓangaren cewa me ya kamata a yi, ko a yi shiru ko a yi waye waye. Gaskiya ne, shiru ɗin yana da kyau a yi magana, amma a yi amfani da hanyoyin da ya kamata a yi magana wajen isar da saƙon. Yanzu Allah ya kawo sauƙi, zanga-zangan tana ciki, amma kuma zanga-zanga a social media ma ana yin ta, mun gani ta sa an cire kwamishina, ta sa an yi kaza, ta sa an yi kaza. Saboda haka ta nan ma yau an yi, wato ina ga ta dalilin ta aka cire Twitter ma, saboda abu ya tada hazo, ta wannan ake isar da saƙonni zuwa ga gwamnati kuma tana gani. Saboda haka akwai wanda dai, to wannan dai su ne ina ga comment ɗin da za mu kakkaranta na yan uwa. Shawara, fatan alhairi ne da addu'o'i, kamar yadda na faɗa cewa akwai wani ɗan uwa Malam Ashir da ya ce in miƙa maka saƙo ta musamman cewa wallahi shi masoyinka ne, ya ce in gaya maka dan Allah in sar masa da saƙo gurinka. To amma comment ɗinsa ya wuce, ban san yawa na manta sunan. Kuma yan uwa muna muku albishir, insha Allah Malam Ashir zai dinga duba al'amura na rayuwa da harkoki irin wayannan, abin da suke social za a ce musu kenan, social me kenan, me za a ce?
Public affairs kawai.
To public affairs, al'amuran jama'a. Saboda haka za a dinga dubawa insha Allah, ana tattaunawa wannan feji lokaci lokaci. Kuma wayannan ƙadiyoyi kamar yadda muka faɗa, matsalolin tsadar rayuwa da waye da waye da waye, za a dinga, kuma za a dinga buɗe layuka ma yan uwa suna yin mudakala, ana ɗan tattaunawa insha Allah. Da haka a nan za mu kawo ƙarshen shirin. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita. Dan Allah ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a. Muna da wasu lokuta na amsa addu'a cikin dare, da lokacin da aka idar da kiran sallah, da kuma bayan sallolin farilla. Wannan addu'o'i ana jin su suna wucewa, wallahi mujarrabai ne, mu mujarrabai ne kan wannan. Saboda haka yan uwa, kada mu dinga raina wannan lokutan. Ka tsaya ka gaya Allah damuwarka da damuwar da al'umma suke ciki. Wannan idan ka yi
A dinga gabatar da al'umman ma a dunkule kafin a yi zuwa ga ɗaiɗaiku.
Yawwa.
A zuwa ga ɗaiɗaiku.
Saboda haka
Yawanci kawai mutum ya fi tsaya akan iya kansa.
Yawwa, saboda haka in kai kanka kai wa al'umma cewa ga halin da ake ciki, a kai wa Allah kuka, Allah yana son haka tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in an yi za a ga ɗauki daga gare shi. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki. Wayannan masu yin wannan abu da masu taimaka musu, wanda suke goya musu baya, ko a ga wajen ƙasa suke ko a cikin ƙasa suke, Allah shi ya san su, Allah ka san su. Allah mun ka ƙara su gurinka dan ba su fi ƙarfinka ba, ya Ubangiji. Mun ka ƙara su gurinka, mun san ba su fi ƙarfinka ba. Mun ka ƙara su gurinka Allah, mun san ba su fi ƙarfinka ba. Allah ka gaggauta mana sakayya akan su. Allah ka gaggauta mana sakayya kamar yadda Allah alƙawarinka abin cika ne, adda abin zalunta abin amsa ce, babu shamaki tsakaninka, kuma kayi rantsuwa cewa zaka taimaki wanda aka zalunta ko bayan lokaci ne. To Allah muna roƙon ka jinki ka taƙaita lokacin nan na rama mana sakayyar da ake mana a dazuzzuka da garuruwan mu nan na musulmi a arewa. Allah ka ka mana ƙarshen wannan, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu sallam wa barik ala Muhammad nabiyil ummi wa ali kama la nihayata li kama la kamali kamali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mala Ashir, muna godiya.
To assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yan uwa ma assalam.